أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam,
kama daga kan manyan malamai da suka sauka yanzu, irin su Malam Ahmad Jaja, dodon Wahabiyawa, wanda alhamdulillahi a nan ake, an ce dama a nan ake ware tsaki da tsakuwa. Tun lokacin da za mu yi muƙabala da su, daga yanayin jaye-jayen bakin su muka gane cewa wanda bai ja baki daidai ba ba zai iya fassara daidai ba, wanda bai fassara daidai ba ba zai gane me ake nufi ba. Ta nan muka gane cewa mun musu fintinkau. To yanzu daga cikin karatun da Shehu Malam Ahmad ya gabatar, ya gabatar da a farko gyara ɗai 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 20 da wani abu a malamin hayan da aka ɗauko, wanda ake ganin shi zakakuri, wanda in ya zo ya rufe ƙofa, amma gyara ɗai ɗai 20 da wani abu. Kuma wai wannan yana nan yana ɗaga murya yana da cewa wannan mutumin shine za a karɓi sunnar Annabi Muhammadu a wajensa. To ni abin da na ɗauka gaskiya, na ɗauka cewa kamar irin murewan da yanda na ji shi, yanda yake kumbura sifika, ita kanta sifikar da yake magana a cikinta tana ƙwaruwa gaskiya. Saboda irin wannan wa'azi na Kala Kato, wa'azin yan turmi, an daina yin sa. Kaga kawai ka san izala da san sifika, sai sa za ka ga ko a masallaci malami liman zai je yi limanci, sai sa suka hana ladanci. Me wai a yi wa liman, a yi favorite ɗin liman ya sa sifika shi kaɗai a makogaransa, ladan ba sai ya yi ce komai ba. Sai sa za ka ga an zo an ja, sai a yi alayin tsakanin mai jan baki da mai fassarawa. To ban ka ɗana sai na ɗana. Sai sa za ka ga Burema daga ya zo in ya ce kaza, ya ce ina mai jan baki, sai ya ce lokaci na, shi kuma ya zo sai ka ji yana jawo aya. Dole a samu wannan alliance. To alhamdulillah, kamar yadda malami ya gaya muku, an yi muƙabala. Yawanci duk wanda suke nan sun san muƙabala, an ga yanayin yadda muƙabala ta gudana. A ranar ƙarshe, yan uwa masoya Annabi, abin da ya faru, wallahi al'azimi, ga Malam Ahmad, ga Malam Haji, ga mai sunan malam mai sunan shi, ga malam su Malam Faruk, jama'a duk suna nan. Aka taru aka ce shi Umar Suleiman din na abin mamaki da ya bani mamaki, ya ce mun, "Malam, kai ma yanzu da karatun makaranta kake?" Wai ni kenan. Kuma abin da akwai matsala, ba mu je mun yi security report ba. An yi mukabala su huɗu da ana karewa ba security report, sai lokacin da aka zo za a kare izala ne za ka ce security report. To ni da na ga yadda ya yi gumi yana taka, gashi sanyi ake yi, amma na ga mutum sai gumi yake. Sai na ce wa jama'a ba a taimaka mai. Na tashi na kawo baitin Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani, wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa iza ta zaljani mahal uzru zambahu fa kullu allazi la yaqbalu uzra uzra muslim. Idan mai laifi ya baka uzuri, ka karɓi uzurinsa. Duk wanda baya karɓan uzurin mai laifi ya kusata ya zamo mai laifi. Lokacin da nace Shehu Tijjani ya faɗi wannan, wallahi ina kallon sai ya haka da kai, gaskiya ne, saboda yana neman mafita a nan ya gaskiya Shehu Tijjani. Ku nemi bidiyon za ku gani, ina jan baitin za ku ga ya tsaya kamar zai kuka ya haka, ina jan baitin yana haka saboda yana nema mai mafita. Su Malam Ahmad, Malam Ahmad yana jin carbi yadda ka sanya fashe, ni kuma yana tarar rashin yan uwa. Alamun gazawa ya bayyana tunda sun ce za su gudu, a basu su gudu, su gudu saboda kare izala ne za a yi. To kun san me suke gudu? Abinda Malam Ahmad ya zo ya yi su suke gudu. Dole in sun zo kare izala za su kare karerayin izala, tafiya za ta jawo abin jela za ta tafi har sai sun je sun kare Boko Haram, don suna linki za su haɗe. To a lokacin suna tsoron a bayyana hakikansu da asalinsu. To alhamdulillah, ba za mu yi tsawon karatu a kansu cewa ko su ne Boko Haram ba. Akwai karatun da muka yi a masallacin da muka yi wa Bashir Kabiru Gombe da shi da Balalau, mun yi musu raddi. Raddin da muka yi musu, mun faɗi suwaye Boko Haramun. Wanda yake son jin wannan abin ya je ya nema a wannan karatun, zai ga hakikanin izala. To karatun da suka yi tarkizi a kai a cikin mukabaloli wanda suke ganin kamar suna da nasara, Sai suka yi tarkizi akan abu mafi hatsari, wanda wannan abun ku ji da kyau shine abubuwan da ya jawo suka shiga Boko Haram, abubuwan da ya jawo suke kafirta al'umman manzo Allah, suke fitar da su daga cikin silk na la ilaha illallah, silki na la ilaha illallah. To abin da yake akwai, yayi magana, na kawo batun tafsirin tauhidi wanda na so in danna amma ba lokaci. Malami yayi mai tambaya, idan kun je kun kalli tambayar da aka tambaye shi, sai aka ce malam, shin tauhidi wani abu ne? Malami yake gaya mai tauhidi wani abu ne da baya karɓan ijtihadi. Shin ko kana da hadisi ko aya da ta raba tauhidi gida uku, aka ce akwai tauhidul uluhiyyati, tauhidul rububiyyati, tauhidul asma'i was sifat? Da ya tashi buɗan bakinsa sai ya ce maganan da malam ya faɗa gaskiya ne, tauhidi baya karɓar ijtihadi. Shi Umar din da bakinsa ya faɗa ya ce tauhidi baya karɓar ijtihadi. In kun ji ƙasar din za ku gani. Har sai ya rude ma ya ce amma ina ganin da malam ya ce aqida a dunkule ba ta karɓar ijtihadi. Amma da ka tashi kawowa Malam Umar, kawo rabaraban tauhidi da muka ce ka ba mu aya akai, sai ka zo ka ce wai an ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa abudhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya. Kace rabbus samawati, ana aka samu tauhidul rububiyya. Fa abudhu wastabir li ibadati, kace ana aka samu uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samiya, ana aka samu tauhidul asma'i was sifati. To tambayar da muke yi, ayar Qur'ani ce ka kawo, amma da bakinka ka ce tauhidi baya karɓar ijtihadi. Waye zai yi ijtihadi jama'a ya ce tauhidin nan ya rabu gida uku, ya ciro su ta wannan ayan? Annabi Muhammadu. To idan akwai hadisin da Annabi Muhammadu ya ɗauki wannan ayan ya ciro tauhidi ƙwaya uku ɗin nan a cikin, muna buƙata. Sa'annan challenges ɗinmu na biyu, mun yi challenge, mun ɗaga wannan muna bugawa. Duk duniya, duk duniya babu malami ɗaya da ya raba tauhidi gida uku. Ibnu Taymiyyah shi ya fara raba shi. Ibnu Taymiyyah shi ne ya raba tauhidi gida uku, kuma a wajen raba tauhidin ya ce wanda bai yi imani da wannan kaso guda uku ba ya zama kafiri. Malaman musulunci kafin Ibnu Taymiyyah kaf ba su san wannan rabe-rabe guda uku ba. Shi yaron da suka sa baban gida da ya ji yadda aka shaƙe shi na sa shi ya rawa tari, da ya tashi wajen karanto littafi wai zai kawo wani malami ya raba tauhidi gida uku. Ku ji karatun. Wala na gaya muku a cikin ƙala ƙala ya ce yadda na ci gyaran sa a ƙala. Malamar yana cewa a rubuta gyara, ni kuma ina kallon yadda gemunsa yake rawa yana haka, nace a taimaka mai mala, a taimaka mai, a samu ne ya karasa. Don wannan shi kansa Umar din da ya zauna fa, in ya gana ya kana ɗauki biro zan rubuta wani abu, sai ya ɗauka gyaransa zan rubuta, sai ka ga ya rude, ya haka ya haka ya. Gyararraki sun fi ƙwaya 100 wanda aka kama a ciki. Malamar yana ka rubuta, amma ni ina a'a, a taimaka, a taimaka, a taimaka. Ashe wai shi ne wanda na taimake shi kuma zai zo a bashi sifika ya ji daɗin eko ya ce zai mun raddi. To ba damuwa, tauhidin da ka ƙaryata din, mu yanzu abu dai da muke fara muna babban abin da muke faɗa shine tauhidi raba shi gida uku ƙarya ne. Manzon Allah bai raba ba, sahabbai ba su raba ba, tabi'ai ba su raba ba, tabi'u tabi'ina ba su raba ba. Wannan mummunan bid'a ne, babu kuma wani ɗan iska da sai zai samu mu karɓa. Sunansa mu kowannen mutumin ko sunansa Ibnu Taymiya yayi ƙarya, ba za mu karɓa ba. Wannan in kana son mu karɓa, kawo aya ko hadisi. To amma bari muku karatu a dunkule akan tauhidin. Abin da ya karyata ya ce wai da ya zo sai ya ce a cikin maganarsa duk abubuwan da na kawo kurafa tatsuniyoyi ne na kawo. To bari karanta muku irin tatsuniyoyin da na kawo din, ku ji me yake cewa tatsuniyoyi, sai ku yi mai hukunci. A cikin mukabalar na faɗa na ce ban zo da hadisi ko ɗaya ba, ballantana ma ka ce hadisi na da ifi ne. Ayoyi zalla na kawo, aya kuma ba da ifi ko ballantana ka ce wannan ayar da ifi ne, amma ya ce wai tatsuniyoyi na kawo. To yanzu ayoyin Qur'ani kake gaya wa tatsuniyoyi? To abu na farko shine jama'ar Annabi Muhammad a tauhidi, tauhidi na tauhidi, in an ce a wajen su tauhidi yadda suke rabawa, ina kallon alhamdulillah, yadda suke raba abin sun ce akwai wai tauhidin rububiyya, akwai uluhiyya, akwai asma'i wa sifat. Ku riƙe wannan ku ji da kyau, dan kila wancan sauri ya sa ba mu fitar da abin da kyau ba. In an ce tauhidin rububiyya a wajen su shine ka kadaita Allah ta hanyar ayyukansa, ma'ana ka yadda da Allah shi ya halicci sama, kaga ai aikin Allah ne. Ka yadda Allah shi ya halicce ka, aikin Allah ne. Ka yadda Allah shi ya halicci ƙasa, aikin Allah ne. Ka yadda Allah shi yake kashe ka, Shi zai kashe ka, shi zai raya ka. Waɗannan dukkan ayyukan Allah ne ko? Sai suka ce wai kafirai na zamanin Annabi da kafiran da ba su zo kafin zamanin da suka zo kafin zamanin Annabi sun yi ittifaki, sun yadda da wannan tauhidin. Kun ji tauhidin rububiyya shine tauhidul lahi bi af'alihi. Tauhidul uluhiyya shi kuma shine ka kadaita Allah ta hanyar ayyukanka. Wancan ta hanyar ayyukan Allah, kai kuma ka kadaita Allah ta hanyar ayyukanka. Ka yi wa Allah sallah, ka roƙi Allah, ka yi wa Allah azumi, ka yi wa Allah hajji, kar ka yi mai shirka a wajen bauta. Shi suke kira da tauhidul uluhiyya. Sai tauhidul asma'i was sifati, wanda muka yi batun tajsimi a jiki, wanda suke zuwa su yi wa Allah hannu, sai ka yadda a gurin su a wajen asma wa sifat din su Allah yana da hannu, yana da kafa, yana da ido, yana zama, yana dariya, yana hawa kan kursi, mala'iku su ɗauko shi. Su ne tauhidul asma'i was sifati a wajen su. To idan wannan tauhidan ƙwaya uku yanda suka raba su ne, bari mu gani, ku riƙe wani abu. Ka'ida yanda suka raba tauhidin, duk lokacin da aka zo aka samu suna aka ce rabbu, aka ce rabbu, aka kira Allah da rabbu, to a samu a jikin wannan rabbu Allah yana maganan halittar da yayi ne, sai a samu rabbu. Idan kuma aka zo aka yi maganan bauta, ibada, a samu mai ilahu a jikin ilahu. Don haka dole in ka ga rabbu a wajensu to batun halitta ake yi, in ka ga ilahu kuma ba batun ibada ake yi. Ina fatan kun fahimci wannan yanzu. To abu na farko, mu kuma muna gaya musu ƙarya suke yi. Duk wanda ya yadda da rabbu ya yadda da ilahu, wanda ya yadda da ilahu ya yadda da rabbu. Duk wanda ya ce kafirai sun yadda da Allah a mazaunin rabbu ba su yadda da shi a mazaunin ilahu ba, mu ba mu iya kafirtawa ba, amma magana sa kafirci ne, yana ƙaryata Qur'ani kai tsaye. Dalili shine ga ayoyi, barin jero muku su ku ji waɗannan ayoyin sai ku yi hukunci. Abu na farko, Allah yana cewa a wannan ayar, yana cewa innal bismillahir rahmanir rahim, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Innal ladzina, waɗanda qalu suka ce rabbuna Allah, Ubangijinmu ne Allah, summa istaqamu, sai suka daidaita. Istiqama aikin bayi ne, aikin bayi ne, kaga bauta ne. A wajen bauta su kuma me suka ce ake samu? Ilahu ake samu. Shi kuma Allah da ya tashi sai ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, bai ce ilahu Allah ba. Kun ji aya ta ɗaya ta ƙaryata su. Aya ta biyu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ku ji ayat da kyau, wannan ayat tana dukan kansu ƙwarai da gaske. Sun ce bauta wa ilahu ake yi ko? Shi kuma Allah ya ce wa qada rabbuka, Allah ya hukunta maka, Ubangijinka ya hukunta, rabbuka Ubangijinka. Sun ce rabbun an ga rabbu halitta ne, shi kuma sai ce Allah ta abudu, kar ku bauta, illa iyahu, sai shi kadai. Kaga in ilahu idan bauta aiki ne na ilahu, da sai a ce waqada ilahu ka ko? Amma Qur'ani da ya zo sai ya ce waqada rabbuka. Sun fada tan ko ba su fada ba? Aya ta biyu, a Qur'ani zan jero muku ayoyin da ya ce wai tatsuniyoyi ne. Wannan ya rage yawa kansa hukunci, in ayoyin ne tatsuniyoyi kuma sai mu ji. Aya ta uku, Allah yana cewa sun ce sun yi imani da Allah akan tauhidi na rububiyya, sun kadaita Allah, kafirai sun yarda da Allah. Allah shi kuma yana cewa wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wa ma yu'minu aktharuhum, kafirai maka gaba ɗayan su, mafi yawancin su ba su yi imani ba illa wa hum mushrikun, dukkan su mushrikai ne. Allah yana kiran su mushrikai, kai kuma kana cewa sun gaskata Allah a tauhidin rububiyya. Sa'an nan da yake kun san mu ba irin su ba ne, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, qur'ani balarabe ne. Kalman wa ma yu'minu, kalman yu'minu wajen imani da Allah ya kawo shi a fi'ili mudari'i, malaman larabci suna kiran wannan abin, suka ce fi'ili mudari'i in ya zo ya dullu alal inqita, yana nuna cewa ana samun inqita'i koyaushe da tajaddud a cikin sa. Sa'an nan da Allah ya tashi kawo wajen sirkansu ya ce illa wa hum mushrikun, sai Allah ya kawo jumla ce haliya. Da ya kawo haliyan kuma sai ya abbara ta da jumla ismiya, hum mushrikuna jumla ismiya, mushrikuna jumla ismiya ce. To suka ce duk lokacin da aka samu, malaman larabci suka ce idan an samu jumla haliya, sa'an nan haliyan nan ta zo a jumla ismiya, to wannan haliyan ta dullu, wannan jumlar ta dullu tana nuni ne ala tabati, akan tabbatan abin da ake magana akan sa, wal istimrar, da ci gaba. Dan haka wannan jumla wa hum mushrikuna yana nuna kafiran nan suna kan kafircin su, kuma akan kafircin suka ci gaba. Wannan arabiyyan haka zaka fassara shi dole, ko kana so ko baka so, duk da mun san karatun ya fi ƙarfin kwakwalwanku, amma dai wannan shine. Aya ta gaba, Allah yana cewa ga Fir'auna, sun ce ai kafirai dukkansu sun yadda da Allah a mazaunin rabbu ko? Fir'auna shi kuma yana cewa qala ana rabbukum la'ani, qala ana rabbukum, in ji Fir'auna ya ce ni ne Ubangijinku. Inda ya yadda da Allah a mazaunin rabbu zai kira kansa rabbu? Kaga qala ana rabbu, Fir'auna yana ƙaryata ka. Sa'an nan gashi a aya ta gaba yana tambaya ma, in ka ce yake tambayan Annabi Musa, wa ma rabbul alamin, wai meye rabbul alamin nan da kake ta magana? Kai ka ce Fir'auna ya yadda da rabbu, shi kuma yana cewa wa ma rabbul alamin, me rabbul alamin? Wannan Qur'ani suke karyatawa ko ba Qur'ani suke karyatawa ba? Aya ta gaba, bayan Fir'auna ya yi wannan, Annabi Musa sai ya bashi amsa saboda ya san bai sani ba, sai ya ce mai rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya. Allah, Annabi Musa ya ce rabbus samawati shine ubangijin samman nan, wal ardi ubangijin kasai. Kun gani ko? Sai ya ce fa'buduhu, ka bauta mai. Sun ce bauta wa ilahu ake yi, shi kuma Annabi Musa sai ya ce rabbu, sai ya kawo rabbu, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai ya ce fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya. Da haka ya kamata malam ka gane wannan tauhidi da suke rabawa, wallahi billahi allazi la ilaha illa zari'a ce, ba wani abu ba ne yasa suka raba tauhidin. Tauhidi ne zaka yadda suke faɗa a littattafan su, duk wanda bai yi imani da shi ba ya zama mushriki. Abin da yake faruwa a ƙasar Siriya, wani kaset da muka taba zuwa muka danna muku a can, wani bawan Allah da ƴan su waɗannan Wahabiyawa suka kama shi yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wanda zai yanka shi da wukan ya tsaya a kan shi ya ce la ilaha illallah ka ba za ta yi maka komai ba saboda na ƙarya ne, bai yadda da Allah a mazaunin ilahu ba. Don haka wannan tauhidin ma kafirai sun yi irinsa. Sai ya kawo wannan kissan ta raba tauhidi gida uku, suka kwantar da shi yadda ka san saniya, suka dirza mai wuka yana la ilaha illallah. Ga manzo Allah yana gaya wa Sayyidina Usama bin Zaid, a hibbur rasul wa ibn hibbur rasul, dan masoyin annabi, dan masoyin annabi, ya je wajen yaƙi ya kashe kafiri. Manzo Allah ya ce, aka ce kafirin da takobinsa ta faɗi, kafirin sai ya ce la ilaha illallah, so ɗaya faɗi la ilaha illallah. Sai na Usama kawai ya kalle shi, ya ɗauke kansa, ya sara kansa. Yana sare mai kai, aka zo aka gaya annabi, aka ce ga Usama masoyin ka fa ya sara kan wani kafiri ya ce la ilaha illallah. Manzo Allah ya kalle shi ya ce a qataltahu ba'da an qalaha, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. A qataltahu ba'da an qalaha, a qataltahu ba'da an qalaha, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce la ilaha illallah za ta yi karan ka gurin Allah, ka je ba ruwana. Sai Sayyidina Usama ya ce na yi burin da ma ba a haife ni ba ko ban shiga musulunci ba. Kafirin nan a filin yaƙi yake, yaƙan musulmai yake, so ɗaya yi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Sayyidina Usama ya kashe shi. Manzo Allah ya irin wannan fushi. Kai kuma yau da sunan sunna ka zo kana cewa al'umman Annabi Muhammadu karankaf yadda suke kira, za ku ji shi Umar din ya tabbatar. Ibnu Abdulwahab yana cewa kafiran zamanin Annabi sun fi mu saboda sun yadda da Allah a mazaunin Rabbu, mu ba mu yadda da Allah a mazaunin Rabbu. Ina la ilaha illallah kullum a wajen, ina sallah sau biyar, ina komai, amma mutum ka zo kana ce min saboda ban yadda da dan Taymiya ya raba tauhidi gida uku ba, kawai ka ce min wai shikenan na zama kafiri. Kuma wannan cewan ya zama kafirin, ku gaddara musulunci shine abu mafi tsada da kake da shi a rayuwanka. Duk wanda ya raba ka da musulunci zai iya raba ka da komai, zai iya raba ka da rayuwanka. Da haka za ku ga yan Boko Haramun sun zo sun kama mutum, kana la ilaha illallah la, a lokacin da zaka kira mai sunan Ibnu Taymiya, wallahi zai fi jin tausayin ka, wallahi zai fi jin tausayin ka. Wannan bala'in da ba su gane ba shi ya ja su. Kuma wannan da kuke ganin su da dogon gemuna, yadda shehi yake faɗa ne, akwai fighters ne, akwai administrators. Fighters din su ne yan Boko Haramun masu faɗa, akwai masu yaɗa da'awan Boko Haramun din, su kuma su ne waɗannan yaran masu zuwa masallatai suna tara mata suna yi musu karatu. An ce wai sun tara mata suna yi musu karatu a masallaci, wata ta rubuto takarda, wallahi malam muryanka yana min daɗi. To ku mazaje a wannan wawayen ina ne kai? Ka je matarka tana ta matsaki, ta zo muryan wani shege wai yana mata daɗi. Wani dalili? Wani dalili? Ya kamata ku zamanto ala basirati. Da haka duk wani wanda ya san sun kasa wawuran matasa a unguwan nan saboda malamar yayi babakere ya tare imanin matasa. To don haka sai suke neman su nemi mata, su kuma Allah sarki mata, kun san yawan rashin fita anguwa, wani kila mijinta yana ta fita anguwa, ya ta ce to ta samu halin fita, sai ta ce za mu je wajen karatun ahli sunna.
Karatun ahli sunna kawai kuma ki zo ki ce muryar malam yana miki daɗi. Shi kuma ga malam lokacin kullum za ka haɗu da shi zai je kasuwa, gemun sannan buzu buzu za ka gan shi, amma daga karatun dare ya zo za ka ga kafin ya shiga masallaci ana malam lokaci ya yi, ce ina kuɗi na, a tace gemu, a tace gemu, a tace. To duk Allah mazajen anguwan nan muna ba da shawara, duk wani wanda ya san matarsa tana zuwa wannan gurin ko yarsa tana zuwa, wallahi ya ji tsoron Allah. Kuma wani irin karatu ne sai da daddare? Sai da daddare me za a yi da daddare? Mu ba ma san ba wallahi in ba haka ba, musamman yan budurwa, to ta je ta jawo ma kunyar da zaka ji kana wallahi ana yayare, kana neman haɗa kuɗi ka sayar da gidanka, a ce ina zaka koma, ka ce na yi kaura zuwa Maiduguri, saboda ta jawo ma abun kunya, ta jawo ma abun kunya. Da haka yan izala, to Allah to annabi, in za a yi wa'azi, a yi wa'azin matasa. Kuma wa'azin matasan nan mu muna buri ku zo ku zuba ruwan hujjojin ku, ba mu hana ba, mu ma mu zo mu zuba ruwan hujjojin mu. Kamar mukabalar da aka yi, inda kuna da riba da za ku gane. Dan uwanku wani wai mai suna Abu Aisha As-Salafi da ya je yi mana raddi, ya raddin ta kare? Ai a cikin raddin ya da cewa na taba maganar salatul fati, insha Allah zan zo in taba maganar tauhidi. Tunda muka fita kansa kun ji ya taba maganar tauhidin har yanzu? Mun riƙe makogaran da yake numfashi da shi, wallahi mun kai shi har ƙasa. To kuma wannan yana ga muku duk wani abin da muke mu muna dan musu shafi mulera ne. Wallahi inda muna ambaliya da abin da muka sani da yake cikin littattafai, ba dan izalan da zai motsa.
Babu.
Ba dan izalan da zai motsa.
Ko ɗaya.
Albarkan malamanmu da iyayenmu suke ci, saboda mu muna da burki, ba irin su ba ne mutum daga yaje ya gama ya islam kawai zai zo ya hura speaker ya kama kafin mutane. Mu ko kayi karatun ka zo, malamanmu zaka ga da iyaye suna ce ma to abu a hankali, ba ko da yaushe ake magana ba. Wannan burkin da iyayenmu suke sa mana shine yake riƙe mu, amma da ba dan haka ba wallahi in muka fara hura speaker muka fitine ku, wallahi ka ji kamar kasa ta tsage ka shiga. Za mu ba duka amma da ruwan hujjoji. Sai dai in ka gama mun gama mun gama ya ka ce a yanko mana kansa, abin da za ka iya kenan. Amma dai mu kuma za mu yanke ka da ruwan dalili. Da haka wannan tauhidi na Ibnu Taymiyya raba shi gida uku ƙarya ne. Aya ta gaba Allah ya ce, Allah yana cewa alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu mulk. Ga Annabi Ibrahim da shi da Namrudu. Namrudu kafiri ne, sun ce kafiri kuma ya yadda da rabbu, bai yadda da ilahu ba ko? Sai Allah yake cewa alam tara ila allazi hajja, ga baka ga ya Rasulullahi ga wanda Namrudu kafirin nan hajja Ibrahim yake jaye jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, cikin ubangijinsa, bai ce fi ilahihi ba. Da Namrudu ya yadda da rabbu, da Allah ba rabbu zai ce ba, ilahu zai ce. Da haka wancan tauhidin ƙarya ne. Ibnu Taymiyyah banza ba ta miya ba ko tuwo ne, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Ga Fir'auna yana cewa kuma in ta yadda zaka san rabbu din shine ilahu, ilahu din shine rabbu, Fir'auna sai yake cewa me? Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ma alimtu lakum min, ya ce wa banu Isra'ila ban san fa kuna da wani Ubangiji koma bayana ba. Sai ya ce ilahu a nan saboda ya gwada ma can ya ce ana rabbukum la'ala, nan kuma ya ce ilahu saboda Allah ya gwada ma ilahu shine rabbu, rabbu shine ilahu, rabbu shine ilahu, ilahu shine rabbu, ba wani bambanci. Wanda ya kafirce da rabbu ya kafirce da ilahu, wanda ya kafirce da ilahu ya kafirce da rabbu, wanda ya yadda da ilahu ya yadda da rabbu, wanda ya yadda da rabbu ya yadda da ilahu, ba su da bambanci. Dan haka wannan tauhidin mafi hatsarin sama abin da ba su gane ba Trinity ne, saboda kana nufin cewa akwai Allah rabbu, akwai Allah ilahu, akwai Allah mai asma'u wasu sifat. Kaga an samu alloli nawa? Uku, Trinity. Me bambancin ka da kiristoci? Da haka ya kamata a gane wannan tauhidin kuskure ne. Sa'annan gashi Allah yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, a saurara malam mai surutu da Allah ka bari. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Allah yana cewa da Allah yana so mutane su bauta mai, ba sun ce bauta wa ilahu ake yi ba wa rabbu ba. Sai Allah ya ce ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku rabbu, ku bauta wa rabbinku. Kaga inda bauta wa ilahu ake yi, sai Allah ya ce ubudu ilahakum, ku bauta wa ilahu. Kun ga ƙaryar su ko? Allah ya ce a gaba ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ittaqu, ku ji tsoro. Tsoro ma aiki ne na bayi ai. Tsoron Allah sai ya ce rabbakum, bai ce ilahakum ba saboda ya karyata mu. Aya na gaba sai suka ce ba sun ce wai tauhidin rububiyya shine ka kadaita Allah a hanyar ayyukansa ba, wa yake kashewa Allah, wa yake rayawa Allah, wa yake tashin kiyama Allah. Sai suka ce kafirai duk sun yarda da wannan ko?
To shi kuma Allah yana cewa na mutu wa nahya. Ga kafirai a cikin Qur'ani, Allah yana cewa na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kafirai suna faɗa na mutu, mutuwa muke, wa nahya, muna rayuwa, wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ba abin da yake kashe mu sai zamani. Kaga inda sun yadda da Allah, sun yadda da aikin Allah, aikin Allah ba shine raya da kashewa ba? Da sai Allah ne yake kashe su. Kaga shi ya ƙaryata tauhidin ka da kake cewa sun yadda da Allah a mazaunin Rabbu. Sa'annan kuma ga wannan ayat ta gaba, ita ma tana cewa wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Su kafira gaske faɗa, ɗaya daga cikin kafirai ce kai ni ba ni ganin za a yi tashin kiyama ba, ban yadda da tashin kiyama ba. Kaga ashe idan da ya yadda tashin kiyama aikin waye? Ba aikin Allah ba ne? Kai kuma ka ce sun yadda da ayyukan Allah, shi kuma yana cewa wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Sa'annan gashi kuma qala man yuhyi izama wa hiya ramim. Wa yake rayar da waɗannan kasusuwan bayan sun diddige? Kashi in mutum ya mutu aka sashi aka bari ya diddige, wa zai raya shi? Ba Allah ba ne? To shi kuma in ka ce ya yadda da aikin Allah, gashi yana tambaya man yuhyi izama wa hiya ramim. Kaga wannan ƙarya ne. To sa'an nan aya ta gaba, in ma baka gane wannan ba, ga Allah yana gaya maka cewa ka daina cewa sun yi tauhidi. Allah yana gaya ma ƙarara da cewa su kafirai ne. Qul a innakum, qul ce ne da su ya Rasulullahi, a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda. Ku lura ayan nan. Qul ce ne da su, a innakum, yanzu haka za ku tafi, za ku zamanto da takfuru, za ku zamanto da takfuruna, za ku kafirce billazi khalaqa al-arda, da ubangijin da ya halicci ƙasa, fi yawmaini, a cikin kwana biyu. Sun ce halittan ƙasa shine tauhidin rububiyya, kafirai sun yi imani da shi. Shi kuma Allah yana cewa la takfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn. Sai Allah ya ce me? Wa taj'aluna lahu andada, kuke sanya mai kishiyoyi, kuke bautawa Hubal, Lata, Uzza. Ce zalika rabbul alamin. Da haka Allah ya faɗa sun kafirta da wannan tauhidin rububiyyar da kake faɗa, ƙarya kake yi. Ka nemo wani abu kawai. Wannan tauhidin ba tauhidi ba ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba wani tauhidi kashi uku, tauhidi kala ɗaya ne. Duk wanda ya faɗa munafiki ne, ya kawo hujjansa. Bayan haka Allah yana cewa ka ce sun musulunta, Allah yana cewa summal lazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Summal lazina, sai ga sannan waɗanda kafaru suka kafirce, bi rabbihim, da ubangijinsu. Ka ji wannan ayar, kafaru suka kafirce. Kai ka ce sun yi imani da Rabbu, kafaru sun kafirce bi rabbihim, da ubangijinsu. Don Allah salafawa, wallahi ku rufa wa kanku asiri. Yanda kuka ce ku alkitabu wa sunna, ku tafi akan alkitabu wa sunna, ma nan tauhidin ba daidai ba ne. Sa'an nan gashi a wata aya Allah yana cewa ala innahum bi ifkihim la yaqulun waladallahu wa innahum lakazibun. Mutumin da yake cewa Allah ya haihu, Allah yana da ƴaƴa, yana da mata, dan Allah ya yarda da Allah mazaunin Rabbu. Kai yanzu ka yarda da Allah yana da ɗa, yana da mace? To su suna cewa, kafirai suna cewa Allah yana da ɗa, ya haihu, yana da mata, kai kuma kana zuwa ka ce sun abin nan. Sa'annan aya ta gaba Allah yana cewa wa ja'alu lillahi shuraka aljinna. Kun ji ba? Wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banati. Kun gani, bi ghairi ilmin, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah yana tsarkake kansa, yana cewa gashi sun sa wa Allah abokan tarayya na aljanu bayan Allah ne ya halicce su. Sannan suka ce Allah yana da ƴaƴa, suka kirkirar wa Allah ƴaƴa maza da ƴaƴa mata, suka ce Allah yana da ƴaƴa maza da ƴaƴa mata. Waɗannan wai kake cewa wai sun yi tauhidin rububiyya. Sannan bayan Allah yana faɗa a ƙarshen aya ya ce subhanahu wataala ba su tsarki ya tabbata Ubangiji da abin da suke sifantawa. Kai kuma ka zo kana cewa a abin da suka yi gaskiya ne, sun sa wa Allah yana da wannan. Bayan haka sai ya ce badi, sai yana cewa badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahibatun wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah yana faɗa shi ya halicci sama, ya halicci kasai. Ta yaya Allah zai zamo a ce Allah yana da sahiba, yana da mata, bayan shi ya halicci komai kuma ya san dukkan komai? To ku ji nan, sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay. Zalikumullahu, wannan Allah da rabbukum shine ubangijinku. Kun ji rabbu? Sai ya ce la ilaha illa hu. To abin da yasa na kawo nan, yayi wani munafurci shi Umar din da ya tashi, Ibnu Taymiyya ya koya musu, sai ya ce tauhidul uluhiyya da rububiyya idan tama'a iftaraqa wa idan iftaraqa ijtama'a. Wai idan ilahu da rabbu suka haɗu, idan suka haɗu iftaraqa, kowanne sai ya ci gashin kansa. An gane? Wa iza iftaraqa, in kuma suka rabu, rabbu a can, ilahu a nan, ijtama'a, sai su haɗu su ba da ma'ana ɗaya. To a nan zaka ga ga ilahu ga rabbu. Zalikumullahu rabbukum, Ga rabbu din an kawo, sai ya ce la ilaha illa huwa. Kaga ga rabbu ga ilahu sun haɗu ko? Shi kuma Ibnu Taymiyya ya ce in sun haɗu rabuwa suke yi. To bari mu ga Allah da suka haɗu shi kuma rabawa yake. Sai ya ce khaliqu kulli shay'in fa'budu fa a na'am na'am fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ku bauta wa Allah. Kaga Allah sai kawo batun bauta bayan ga rabbu ga ilahu, sai ya haɗe su saboda ya gaya maka idan sun haɗu din ba sa rabuwa. Duk wanda ya yadda da rabbu ya yadda da ilahu, wanda ya yadda da ilahu ya yadda da rabbu. Sa'annan gashi wannan idan suna cewa ilahu din da ilahu da rabbu duk ɗaya, duk abu ɗaya ne, in ba su gane ba. Kafirai sukan kira Allah ilahu, musulmai ma sukan kira Allah ilahu. Ina misali, Allah yana faɗa kan Annabi Yaqub, yana cewa am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka. Ku duba, qalu na'budu, yayan Annabi Yaqub suka ce za mu bauta wa ilahaka, Ubangijinka. Annabi Yaqub da yayansa duk musulmai ne, annabawa ko? To saboda Allah ya gwada ma ilahun nan da Annabi Yakubu ya faɗa shine kuma ilahun da kafirai suke magana a kai, sai ya je gaba yake kawo ma wani aya. Sai kafirai suka ce qalu ya Musa, suka ce ya Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kaga kafirai sun yi amfani da ilahu, musulmai ma suna amfani da ilahu, saboda ya gwada ma da rabbu da ilahu duk abu ɗaya ne, wanda ya raba munafiki ne, muna buƙatar ya kawo hujja. Bayan wannan sai gashi Allah yana cewa kuma inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq. Inna ilahakum, sun ce in sun haɗu suna rabuwa, shi kuma gashi in an samu ilahu da rabbu wai zaka ga sun rabu, shi kuma gashi Allah yana inna ilahakum lawahid, ilahakum Ubangijinku lawahid, shi ɗaya ne, babu Allah ba tauhidi ba kashi uku ba ne, lawahid. Kaga ya ce ilahakum ko, sai ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Kaga ya kawo rabbu ya kawo ilahu, ba kuma abin da ya bambance a tsakaninsu. Sa'annan ga wannan ayat tana cewa qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul ghayra allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Kawai duk waɗannan ayoyin duk mu sake su saboda sunan wani mutum da aka haife shi a ya sunan garin Harana, sunan shi wai Ibnu Taymiyya, kawai ya kawo mana tauhidi kashi uku mu karɓa mu ce mun yadda da shi. To wannan a taƙaice wannan dan gugan zana ne muka yi. Maganan da yayi na uku, saboda ina son takaita maganganu na a taƙaice, yayi magana shi Umar da ya tashi mun rabi, mun yi batun tawassuli. A wajen tawassulin nan da ya tashi sai yake kawo wani magana. A ɗauko wannan malami na ƙasa. A wannan. A riƙe shi haka malami. Yawa, sai ka riƙe shi. Ya yi wani magana guda uku. Shi wannan da ya tashi yin magana, abin da ya a wajen tawassuli sai yake kawo, ya ce tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su a wajen su shirka ne. Da na kawo mai dalilin malamanmu da suka yi tawassuli sai yake min inkari. Malaman da na kawo sun ci hadisin sahihi ne, a lokacin lokaci bai banni na karanta mai ba, amma barin gaya mai malaman da suka ce sahihi ne, in ba shi littafi da juz'i da shafi ya je ya duba, in ƙarya nake yi. Tawassuli da Annabi Muhammadu abu ne mashru'i, duk wanda bai tawassuli da manzo Allah shi yayi kasa. In ka yi tawassuli da Annabi, Annabi ya ƙaru da wani abu ne jinka, kai ka ɗaukaka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abin da yake faɗa ga malaman da suka kawo batun da na kawo mai hadisi na cewan Annabi Adamu lokacin da ya yi laifi ya nemi Allah ya gafarta mai, yayi tawassuli da manzan Allah, sai ya ce al-Imamu Zahabi ya ce wannan hadisin hadisi ne na ƙarya. Ni kuma abin da nake gaya mai, al-Imamu Zahabi ya faɗa haka, amma mu kuma ga malaman da suka faɗa. Daga cikin malaman da suka faɗa, akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak. Hakim ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin sa Mustadrak, wa sahahahu, ya inganta shi. Ku ce min ɗaya. A juz'i na 2 shafi na 651. Al-Imam Al-Hafiz Suyuti ya rawaito wannan hadisi a cikin Al-Khasa'is An-Nabawiyya, wa sahahahu, ya inganta sa. Ku ce min biyu.
Biyu.
Al-Imam Al-Bayhaqi cikin Ad-Dalailun Nubuwa ya rawaito wannan hadisi, ya kuma faɗa a cikin littafin ya ce ba zai rawaito hadisi da yake mawdu'ai ba, kamar yadda ya faɗa a cikin muqaddimansa. Ku ce mun uku.
Uku.
Al-Imam Al-Qastalani wa Zarqani Sun sahaha wannan hadisi a cikin Almawahibul Ladunniya, juz'i na 2, shafi na 62. Al-Imam Subki cikin Ashifa, a cikin Shifa'ul Siqam yake cewa qala Lafizul Haisami, al-Imam Lafizul Haisami ya ce rawahu Tabarani, Tabarani ya rawaito wannan hadisi fil Awsat, a cikin al-Awsat, wa fihi man lam a'rifhu, a cikin ya ce amma daga cikin rijal hadisi akwai wanda ban sani ba a cikin Majma'uz Zawaid. Kun ga waɗannan malamai da na kawo duk wancan lokacin na kawo, yake tambaya na malaman cewa suka yi hadisin sahihi ne. Eh, hadisin suka ce sahihi ne, ga shafi da komai mun baka, in ƙarya muke yi ka je ka duba. Dan haka hadisi akan tawassuli sai bayani da yake yi. Zan mu da littafin nan, ina so ku biyo ni da irga, saboda idan ya ce zai kafurta, ya ce wai malaman musulunci sun yi ittifaki ba a tawassuli da annabi, to bari mu ga su waye malaman musulunci. Bari in irga muku malamai 10 kacal in bar shi, in ya isa ya fito ya kafurta su. Ku irgo ni, ku biyo ni da irga. Ɗaya daga cikinsu al-Imam Hafiz Abu Abdullahi al-Hakim cikin littafinsa al-Mustadrak, ku ce min ɗaya. Daga ciki al-Imam Hafiz Abubakar al-Bayhaqi cikin kitabinsa Dalailun Nubuwa, nawa? Daga cikinsu al-Imam Hafiz Jalaluddin Suyuti cikin al-Khasa'is, nawa? Al-Imam Hafiz Abul Farj Ibn al-Jawzi cikin kitabinsa al-Wafa, nawa? Daga cikinsu al-Imam Hafiz al-Qadi Iyad cikin kitabinsa Ash-Shifa, nawa? Daga cikinsu al-Imam Sheikh Nuruddin Al-Qari al-Ma'ruf, wanda kuka fi saninsa da Mulla Ali Al-Qari, shi ma ya ce tawassuli, yayi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sharhin sa na Ashifa, nawa? Akwai Allama Ahmad Shihab Addin Al-Khafaji fi sharhi ala Shifa al-musamma bi Nasim Riyad. Wannan malamin cikin littafin sa Nasim Riyad da ya sharhin Ashifa yana tawassuli da annabi, nawa muka samu? Daga cikinsu akwai al-Imam Al-Hafiz Al-Qastalani cikin littafinsa Al-Wahibul Ladunniya, mun samu nawa? Daga cikinsu al-Allama Al-Sheikh Muhammad Abdul Baqi Az-Zarqani cikin sharhin Al-Mawahib, mun samu nawa? Juz'i na 1, shafi na 43. Daga cikinsu akwai al-Imam Sheikhul Islam Abu Zakariya Yahya An-Nawawi cikin littafinsa Al-Ida, ya yi tawassuli da annabi, mun samu nawa? Kuma hatta a wancan lokacin na ɗauko mai al-Istizkar na al-Imam An-Nawawi na karanta mai. Idan ka isa waɗannan malaman fito ka ce kafirai ne saboda suna tawassuli da annabi Muhammadu. Sa'an nan ga sho malamar ya tunatar da ni a cikin gida, wancan na waje ne, muna baka muna tuna maka Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu. Muna maraba, muna barka da zuwan babban malamin mu Shehu Malam Suleiman Dutsen Tan Shakar makalla, barka da zuwa. Don haka a gane wannan abin da suke yi din ba ƙaramin kuskure ba ne. Muƙabala yadda aka ce an ƙure su, an ƙure su, su haƙura kawai. Don haka bayan haka, gurin da nake so na tafi a gurguje, gurin da nake so na tafi a gurguje, afuwan na shi wannan da muka yi muƙabala da shi, banda wannan muƙabalar da za ku ji malamar ya fara taɓo wata magana, ya ce Birema a wajen karatunsa, ku ji nan da kyau, Birema a wajen karatunsa ya yi wata magana, ya ce mutum in ya zo faɗowa daga sama ya kira annabi Muhammadu, ya kira sunan manzo Allah, yana faɗowa wuta zai tafi. Wallahi kai ce, ya ce idan ka kira annabi Muhammadu wuta za ka tafi, in kana cikin wani damuwa ka kira annabi kai tawassuli da annabi wuta za ka tafi. To a nan irin tuntuɓan harshen ta nan ake gane cewa su cikakkun maƙiya annabi. Bari mu ɗan karanta mai kaɗan daga cikin sahabbai da suka kira annabi, suka nemi gudumawan annabi lokacin da suka shiga cikin matsala. Idan ya isa ya fito ya ce suna wuta. Idan ya isa ya fito ya ce suna wuta. Abu a gurguje, ga hadisin Abu Huraira wanda kowa ya sani radiyallahu anhu, lokacin da ya zo ya samu manzo Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Rasulullahi, ina yawan mantuwa. Da manzo Allah da ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka, manzo Allah sai yake ce mai ubsut rida'aka, shimfiɗa maya, ubsut rida'aka, shimfiɗa mayafinka. Fa basadahu, ya shimfiɗa wannan mayafin. Fa qazama baina yadai sharifa, da ya sa wannan mayafin a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya haka, da ya kalli mayafin manzo Allah ya ɗaga hannu yadda ki iska kawai yayi wani addu'a aka buga akan mayafin. Manzo Allah sai ya ce wa Abu Huraira dummahu, ɗauki mayafin ka rufa a jikinka. Fa dammahu, sai Abu Huraira ya ɗauki wannan mayafin ya nada jikinsa da shi. Kala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce fa ma nasitu shay'an ba'ad, ya ce tun daga annabi ya mun wannan abu ban ƙara mantuwa ba har yanzu. Abu Huraira ya yi tawassuli da annabi, ya nemi gudunmawar annabi ko bai nema ba? In ka ce sai Allah za a je a nema, Abu Huraira kana nufin bai san Allah ba ne ya je wai manzo Allah ya mai haka? Kun ga ɗaya, kun tabbata wannan mutanen makiya annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama.
Abu na gaba, gashi wannan, ga wannan hadisin, amma wani ɗaya daga cikin sabon manzo Allah, bari rawaitar muku da hadisin amanansa, abu ya fito mai kaman golando a hannu, abin da yana damun sa yake gaya wa annabi, ya ce ba na iya riƙe takobi, ba na iya riƙe linzamin doki in na hau kai. Manzo Allah yana zuwa da ya kalla ni ya ce kawo hannun. Annabi ya ka ya shafa hannun, ya riƙe hannun, ya riƙe hannun, yana shafa shi, yana shafa shi, ya ce wannan abin kawai sai ya ɗauke, sai na ga babu wannan abin can. Tun daga nan ban ƙara kuka akan wannan hannun ba. Ya nemi taimakon manzo Allah ko bai nema ba? Wanda ya ce duk wanda ya nemi gudumawan annabi kafiri ne, waye kafiri, shi ko mu? Shi ne. Duk da mu ba mu saba kafirta mutum ba, amma wannan maganar nasa, ko ba mu ce mai shi a haddin zatin sa kafiri ba ne, amma maganar sa kafirci ne. Maganar sa kafirci ne. In rashin sani ne yasa shi ya faɗa haka, to yanzu ya ji. Sa'annan ga hadisi na gaba. Balaraban ƙauye ya zo wajen Annabi Muhammad, an shiga fari. Da aka shiga fari, wannan balaraban ƙauye ya shiga, aka shiga fari, ba ruwa ba kaza, ga abin da yake gaya wa manzo Allah. Sai ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu annabi yana kudu ba ranar Juma'a, ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ya ce halakatil amwalu wanqaqatis subul, ya ce fad'ullaha an yuhisana, ya ce ya Rasulullahi, ga fa dukiyarmu suna ta halaka, ga hanyoyi sun yanke, ya ce ya Rasulullahi, ka roƙa mana Allah an yuhisana, wato Allah ya kawo mana gudumawa a ba mu ruwa. Fada'a, manzo Allah sai ya addu'a. Fada Allah, manzo Allah ya kira Allah ya addu'a. Waja al-madaru, sai ga ruwan sama yana sauka. Sai da aka yi sati tun daga ranar Juma'a da ya zo ya roki manzon Allah, sai da aka yi sati ana ruwa har zuwa wata ranar Juma'a. Faja'a, sai wannan mutumin ya dawo. Wa qala, ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, ta haddamatul buyutu, to fa ga gidajen mu suna ta rushewa, wata qafati subulu, ga hanyoyi duk sun an ba hanya, ya Rasulullahi, ruwa ya tara ko ina, wa halakatil mawashi, ga dabbobi suna ta mutuwa. Sai ya ce saboda yawan ruwa, sai ya roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, a roƙa mana Allah wannan abin ya jawo. Manzo Allah kawai sai ya ɗaga kai ya kalli sama, ya ce Allahumma hawalaina la alaina, Allah ruwan a tura shi can ya bar kanmu. A lokacin take kawai hadirin ya kauce yiwu yayi gefe saboda alfarman manzo Allah. Kai kuma ka zo ka ce wai ba za a kira Annabi Muhammadu ba in an yi wannan, in an samu wannan. Sa'annan abu da yake ciki gaba, idan yana musu, ga hadisin da al-Imam al-Bayhaqi ya fitar a cikin Ad-Dalailun Nubuwa daga Sayyidina Anas, yake cewa an Anas bin Malik, da Anas bin Malik, anna arabiyyan, wani balaraban kauye, ja ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya Rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, atainaka, ga mu mun zo maka ya Rasulullahi, wa ma lana ba'irin ya wala sabilun ya summa Aisha da sai wannan balaraban ya rera wannan waƙa, ya ce atainaka wal azra'u yadmi libanuha a wa qad shagalat ummu sabiyu an at-tifl, ya ce ya Rasulullahi, gashi mun zo maka, ga 'yan mata ma ya Rasulullahi, iyaye masu shayarwa saboda fari da yunwa, nonon da za su ba 'ya'yansu ma ba su da shi. Yake roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce walaysa lana, kujinan, walaysa lana illa ilayka firaruna, wa aina firarun nas illa ila rusul. Yace ya Rasulullahi, ba gurin wanda za mu zo ya taimake mu sai gurinka, kuma ina mutane ya kamata su je domin a taimake su bayan gurin Annabi Muhammadu? Wannan sahabi ne yake faɗa a gaban Annabi Muhammadu, kai kuma ka zo ka ce wanda ya zo ya nemi gudumawan Annabi Muhammadu ya zama kafiri. Yanzu ya za ka yi da waɗannan sahabban? Sa'an nan, na'am, labas. Bayan haka, sa'an nan ga cewan ka ɗauki annabi a mazaunin madogaranka, abin dogaranka, wanda mafakanka, ga sahabbai, ga Hassan bin Sabit. An sa Hassan bin Sabit ai babban mawaƙin manzo Allah, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad. Bari mu ji shin ya nemi ya ce annabi ne mafakansa lokacin da yake cikin damuwa ko bai faɗa ba? Wannan Hassan bin Sabit ga abin da yake faɗa, kamar yadda malam mai al-Isaba ya fitar a juz'i na 1 shafi na 264. Haka a cikin Ar-Rawdul Anif ya kawo shi juz'i na 2 shafi na 91. Yana cewa ga baitukan da Hassan yake faɗa, yace ya rukuna mu'tamidin wa ismata la'izin wa malaza muntaji'in wa jara mujawiri, ya man takhayyarahu al-ilahu li khalqihi fahabahu bil khalqi az-zakiyyi at-tahiri, anta an-nabiyyu wa khayru usbati adamin, ya man yajudu kafaidi barin zakiri, mikalu ma'aka wa mikalu ma'aka wa Jibril kilahuma madadun li nusrika min azizin qadir. Abinda Hassan yake faɗa yana cewa ya rukuna mutamidin, ya madogaran dukkan wani mai neman majingina, wa ismata la'izin, ya wanda yake mafaka na wanda yake neman mafaka, wa malaza Muntaji'in mafaka, wato mutaradifan ne ya dinga kawo su a nan. Mutumin da yake neman mafaka, wajara mujawiri, kuma manzo Allah ne matsera ga wanda yake neman matserata. Hassanu ne yake gaya wa Annabi Muhammadu haka a gaban Annabi, bai musanta ba, Annabi ne mafaka. Kai kuma kana zuwa ka ce wanda duk ya daga hannunsa ko yayi wani abu ya zai faɗi ko ya nemi gudunmawa Annabi ya zama mushriki. Ga kuma sabon manzo Allah a gaban Annabi suna gaya wa haka. Yana cewa ya manta kayyara wal ilahu li khalqihi, ya wanda Allah ya zaɓe shi da dan ya ba da halittarsa. Sai sa Annabi yake cewa ana rahmatul muhdat. Annabi ya ce ni rahama ne da Allah ya ba da hadiyya ta wa al'umma. Sai yake cewa antan nabiyyu. Na gani, na gani malam. Na fahabahu bil khalqi zakiyyi tahiri, anta nabiyyu, kai ne annabin nan, wa khairu isma wa khairu usbati adami, kai ne mafi alkhairin dukkan jama'a yayan Annabi Adamu. Ya manya judu kafai barin zakiri, ya ce mi kala ma'aka wa Jibril kilahu ma malal nasri kamil azizil qadiri. Kun ga a nan gashi nan yana yi. Sa'an nan ga hadisi na gaba wanda lokacin da aka kashe sayyiduna sayyidu shahada Alhamzatu, babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah abin da yake faɗa da ya zo ga abin da yake cewa ya Hamzatu, ya amma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa asadallahi wa asada rasulihi, ya Hamzatu ya fa'ilal khairati, ya Hamzatu ya kashifal qurbati, ya zabin an waji rasulihi. Gashi Annabi yana kiran da babbansa yana cewa ya kashifal qurbati, ya mai yaye min damuwa, mai yaye min matsaloli. Yau kuma in ka zo ka ce Annabi ne mai yaye damuwa, mai yaye matsaloli, wani da da'awan sunna ya buɗi baki ya ce maka sunanka mushriki, sunanka kafiri. Mu abin da muke faɗa ba hana kowa, kullum falyamal ala shakilati. Yanda muka faɗa muku a wajen muƙabala, ka ɗauki Annabi a duk yanda ka ga dama, wannan ruwanka ne. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk yanda ka ga Annabi kanka ka gani, an gane? In ka ga Annabi da illa, kai kake da illa, amma Annabi garau yake. In ka ga Annabi da kyau, kai ne mai kyau, sai yasa ka ga Annabi mai kyau. Inna ma tajtalil wujuhu idza ma juliyat an mir'atiha al asda'u. Haka Imam Busiri yake faɗa. Annabi Muhammadu kamar madubi ne. Duk lokacin da ka je kai wanka tsaf tsaf ka fito ka kalli madubi, madubi zai nuna ka a tsaf tsaf ɗinka kana da kyau. Idan ka je kai datti ka fito a cikin ƙazanta, ka zo ka kalli madubi, madubi zai nuna ka kana da ƙazanta, ga kanan cikin dauɗanka da komai. Me ya laifin madubi? Hakikan ka ya nuna ma. Haka ne? To haka Annabi Muhammadu yake, yadda ka san tamkar madubi. In ka ga Annabi da kyau, kai kake da kyau. In ka ga Annabi da muni, kai kake da muni. Dan haka wancan jahili Birema da ya zo yana ta maganganu, an yi shirka, an yi kaza, an ce ana neman afuwa, ana neman gudunmawan Annabi, wanda ya kira Annabi ya zama kafiri. To ga sahabbai da suke kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisin da ban karanta shi a nan ba, amma an kawo shi, hatta Ibn Kasir ya kawo hadisin cewa sayyidina ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah kafarsa ta kage, da kafarsa ta kage sai ɗaya daga cikin su yake ce mai, ko tabi'i ne ko tubi, sai yake ce mai ud'u ahabbal khalqi ilayka, ka kira sunan wanda ka fi so a cikin halitta. Ana gaya mai aka kafarsa ta gage, sai ya ce ya Muhammada, yana kiran sunan manzo Allah sai kafar ta saki. Ya zaka ce waɗannan yanzu duk waɗannan kafiri, abinda duk al'ummar musulmai akan haka suke, ba a samu mutum ɗaya da ya saba ba sai Ibnu Taymiya. Ka bi Ibnu Taymiya, mu bi sauran malaman Annabi Muhammadu mana, shikenan an raba kesin. Sa'annan kuma mu muna bara yadda muke gaya muku, har yanzu muna bin ku maudu'i ɗaya da kuka gudu ba ku zo mun yi ba. Idan akwai abin da za ku yi, to da Allah muna bara, har yanzu ƙofar mu a buɗe take. Muƙabalan nan maudu'i ɗaya da ba mu ƙarasa ba, ku zo mu ƙarasa, ku zo mu ƙarasa, ku ciro mana wasu maudu'an da kuka yi magana a kai, kamar irin maudu'ai na ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan sun yi magana cewa Birema yana cewa ba Annabi bai ga Allah ba, bai ga Allah ba, sannan kuma ba a ganin Annabi Muhammadu saboda Annabi Muhammadu ya mutu, yayi kaza. Ku sa rana in kuna ganin daman maudu'in, ku sa rana. Amma sai dai shi ba mun gaya muku yadda kuka sani. Na'am, matsal a bashi, na'am, matsalar mu ɗaya ƙwaya ɗaya shine sai kun sha arabiya kun koshi, sai kun sha arabiya, dan kar ku zo kuna ta gumi irin na wancan kara. Wallahi bayro kawai aka riƙe kamar za a ci gyara, sai ka gani da na ganewa na gano lagon su. Shi da ya kashi Umar din ya tsaya, in ya ga na ɗauki bayro sai ya ruɗe, sai ka ga ya sake koyi. Tun da na gano shi na ce oh, tsoron gyara yake ji, yana cikin karatun sa lafiya kalau ya ɗauki biyu, ina ɗauka sai ka ga ya firgice, zai ce ya ji. Kuma wai kai da wanda kake ma mutane gyaran tauhidi, mutumin da ya zo yana cewa la khaliqu la raziqu, haka fa yake cewa ba la khaliqu la raziqu, ana gyara mai la annabiya lil jinsi, bai san ba zai iya cewa la khaliqa la raziqa ba. Kai ne kuma zaka zo kana ta magana akan tauhidi. To wannan tauhidin, wannan shine ra'ayin mu. Annabi bai kasa mana tauhidi Kashi uku ba, ba mu ga wanda ya zo ya ba mu ra'ayin mu ɗauka ba. Ka je a mazauninka, in ka ce Allahnka ilahu rabbu mai asma'u wasu sifati, Allahnka iri uku ne, ka riƙe. Mu Allah mu ɗaya ne, aqidar mu akan tauhidi, kamar yadda muka gaya muku, manzo Allah ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane hatta yashhadu, sai sun shaida an la ilaha illallah. Abinda annabi ya faɗa kenan. Manzo Allah yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyyu min qabli la ilaha illallah. Manzo Allah yana cewa qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Annabi cewa la ilaha illallah, bai ce mana ku ce tauhidul uluhiyya da rububiyya da asma'i was sifat ba. Abinda annabi ya gaya mana kenan. Kuma daga ƙarshe, saboda ga babban malamin ya zo, kawai kar ka tsaya kana ta wani liƙaƙe an ciro tauhidi an yi istinbadi da bakin ka ka faɗa ka ce ba a ijtihadi a tauhidi. Nemo hadisin da ya raba tauhidi uku, in babu shi kenan ƙarya ne, ba mu yadda ba, kawai ka hutar da kanka. Dan haka wannan shine ɗan gajeren majalisi da muka yi shi a taƙaice. Allah ya saka da alkhairi. Sai magana na ƙarshe da suke cewa wai mu kadira ana samun faɗa tsakanin kadira da Tijjani, da Malam Ahmad yayi wannan magana. Babu wani batijjanen kirki da zai taɓa wani bakadiran kirki. Kuma duk saɓanin fahimta da yake tsakaninmu da wasu kadirawa su ji, za mu je mu yi wuta, mu yi wuta, amma ba za mu taɓa kiran wani bakadire mu ce mai kafiri ba. Duk yadda za a yi, ba za mu kira wani bakadire mu ce mai kafiri ba. Ba yadda za a yi mu kafirta musulmi. Su kuma suna kafirta mu, suna ce mana yan bid'a, suna ce mana mushrikai. Da haka kar ka ji muna faɗa, muna faɗa da wasu, sabanin fahimta ne, kuma wannan dole ne a fito a yi bayani. Amma ba wanda muke kafirta. Ko kuma kun yi faɗa, gashi malama ya karanta muku, kun kafirta junanku, kun kashe junanku, kun yi kaza. Dan haka mu kuma Allah da wannan ba zai faru a tsakanin mu ba. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Bayyana. Wannan hikima na cewa tauhidi ya kasu kashi uku, sai yanzu na gane asalin hikimarsu. Wato dama su ba sa kaso nan izala ba ya zama sai ya kafurta wani. Idan an ce duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam
musulmi ne. To ba idan suka yadda akan haka, to ba yadda za su kafurta wani. To shine sai suka ce ai wannan la ilaha illallah din ba za ta isar ba sai ka yarda da wannan tauhidi guda uku. Wannan kuma kowa ya riga da ya sani, kamar da Malam Barfatai ya faɗa, Ibn Taymiyyah shi ya raba wannan tauhidi. Don haka mun yi tambaya a wajen mukabalar nan, kowa ya ji. Shi da kansa sai dai ya wani dabara ga wanda ba sa jin larabci, ya ce an ɗariƙi tatabbu'in istiqra'il ahkam. Za ka ji wani magana malam, wai duk wannan larabcin da ya fa, shi ya ce wannan maganar ijtihadi babu shi akan maganar tauhidi. Amma kuma sai ya ce wai an ɗariƙi istiqra'il ahkam ne aka samo wannan tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat. Na ce a'a, kawo mana hadisi daga manzon Allah, tunda mu da kai mun daidaita, ba a ijtihadi akan abin da ya shafi tauhidi. Me ya kamata yayi? Sai ya kawo mana hadisi. To wannan assignment din har yanzu yana nan, muna neman hadisi ko aya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tauhidi kashi uku. Idan akwai ɗan izala ko na gabar ko na yamma ko na sama ko na ƙasa ko na ina ne, ya zo ya ba mu wannan ansa, muna jiranta. Abu na biyu, Abul Fatih, Malam Abul Fatih ya ce magana maudu'in mu muna nan muna tare da su, muna jiran su. Amma akwai abu ɗaya da nake son yi tarihi a kansa, abin da ya shafi baban gida, abin da ya shafi Umaru. Wayannan guda biyu sun nuna mana cewa sun kasa, ba za mu yi mukabala da su nan gaba ba. Dalili, sun kasa a arabiyance, sun kasa a manance, a ilmance. Daga yanzu kowa ya ji ni da kyau, mun ba da goron gayya. Shi wannan hierarchy din, wanda sojan haya da aka ɗauko shi din, shi Brema kenan. Daga yanzu mun ba shi goron gayya, ko gobe da safe ko yau da daddare ko daga nan illa masha Allah, shi za mu yi zama da shi idan ya isa. Kuma akan tauhidi, wannan tauhidi, tunda yana cewa tauhidi kaza ne, mun ba shi goron gayya, shi za mu zauna.
Tunda kun ga ai baban gida da ya yi sau ɗaya da ya kara sai ya yi gumi, ya yi gumi, sai suka ce kai ko ba gefe ba za ka iya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan Allah, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka aka yi. Haka aka yi.
Sai aka ajiye shi da ya kare salatin fati, suka ce kai wannan karewa bai yi ba. Shi baban gida Umaru da ya zo ya dinga gumi, ya dinga gumi, wallahi tallahi ranar ƙarshen nan ni kaina daurewa kawai ne na ce lallai lallai sai mun yi. Mutumin nan a tsorace yake, gumi yake, abu na ɗinka ya gemu sai ya jike. Amma wai yanzu wai ya fito da na ji wannan kasadin da ya takaici wallahi. Saboda haka muƙabala tana nan, amma da Brema ko da Idris Abdulaziz ko da limamin Gwallaga ko da limamin ko a Ibn Taymiyyah ta shi kenan sai dai la masha Allah. Ko ba haka ba?
Ko da Kabiru Gombe.
Wayannan dukkanin wayannan, amma wayannan kam sun kasa mana insha Allah. Yanzu idan suna son sha'awa muƙabala, mu muna shirye da wayannan Brema ko wayannan da na lissafa duka, ko da yaushe ne, wallahi wallahi su same mu, za mu zauna da su insha Allah. Kuma wannan matasa, wannan ƙungiya namu na yanzu mun assasa ta, ta zauna, muna son kowa ya dafa mana cikin nan. Wannan ƙungiya mu'assasa wadda za ta yi kare ɗariƙun sufaye da faidar Shehu Ibrahim Nyass. Mun riga da mun kafa wannan, yanzu duk wanda ya ce mana kula za mu ce cas. Kuma yanzu ga malamai nan a jere duka, daga yanzu ba wani mutum ko daga Saudiya ko daga ina ya zo, wallahi ba ma tsoronsa. Yanzu mun gane dawan garin, ba ɗan iskan da ya sai muna mana wani abu. Ga littattafai, ga kuma malamai, alhamdulillah. Za mu kira malamai, akwai Malam Abdulrahman zai zo ya taliki na minti 20, akwai kuma Malam Nasiru ɗan gidan Shehu mu Shehu Ado, sannan kuma ga babban malamin mu shi ma ya iso, watakila ban tambaye shi ba ko yana da abin da zai ji, amma dai tun da babanmu ne, malaminmu ne, ya riga da ya zo don ya mana training, in ya ji kurakurai sai ya gyara mana. Ko ba haka ba? Dama ka san za a yi jarabawa ya kamata a ce akwai malamin da zai maki, haka ne ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
To saboda haka insha Allah yana nan yana zaune, zai ji kuma wannan abubuwan, in akwai gyare-gyare duka zai mana insha Allah.
Akan biyayyen
Saboda muna son matukan muna nan su huta kawai, ya zama cewa suna nan suna hutawa, mu kuma in muka gayyace su kenan su gaya mana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su gaya mana harkar addini, abin da ya shafi tauhidi da sauransu. Amma wayannan sun yi magana, mu kan muna nan za mu mayar musu da martani insha Allah ta'ala. Malam Abdulrahman yana da minti 20 insha Allah. Akwai maulidai da za a yi a Malam Abdulrahman, bismillah.
Wannan caja akwai caja a nan? Wayata za ta mutu. Wallahi za ta mutu.
Akwai maulidi na Dutsen Tanshi daidai ina mara ranar Juma'a inda aka saba yi wayan makafi ranar Juma'a insha Allah. Sannan akwai gagarumin maulidi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama wanda za a yi shi a Wuntin Dada ranar Lahadi ƙarfe 4 na yamma zuwa wayewan gari insha Allah. Sannan akwai wani a ƙofar Jumi, shi kuma za a yi shi a kunnan transformer insha Allah gobe Alhamis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman malaman da suka gabata, musamman babban malaminmu limamin masallacin Ahlul Baiti Dutsen Tanshi da sauran matasa masoya Annabi Muhammadu, ina mana sallama irin na addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Muna gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan wuri ba don komai ba sai don mu kara ma junanmu Sani game da darajar Annabi Muhammadu. To amma ni an ce ta'aliki zan yi, kuma ba lokaci, minti 20 ne. Shi yasa dan dunkule karatun a lokaci guda, ko minti 15 ko 18 ko makamancin haka. Dan yi ta'aliki wa Malam Ahmad. Malam Ahmad kuma ya yi yawo, ya yi maganganu da yawa, amma kuma ya buɗe min ƙofa, za a yi haƙuri saboda zan rikito maganganu a taƙaice. Na farko, na ji karatun da waye sunansa Burema yi.
Burema.
Na ji karatun da ya a nan anguwa, amma albishirinku jama'a, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Jama'a, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi mun yi nasara. A yadda nake jin karatun Burema a tafsiri a gidan rediyo, duk mutanen Bauchi suna ji. Karara yake kama sunan ɗarika yana zagi, ko ba ji?
Wannan haka yake.
Amma sai gashi da ya zo anguwan Borno, da yake ya san yana kusa da Jaja, sai ya ce Ahlus Sunna mu ba mu zagin kowa, saboda haka yau wa'azin kawai za mu yi, ba zagi za mu. Kana ne akan son Annabi Muhammadu. Ya fado ko bai fado ba?
Ya fado.
Kaga ya dawo inda muke, sai na ji daɗi, ya fara faɗan Annabi Muhammadu ga darajarsa kaza, Annabi Muhammadu ga darajar, ya ce ma wanda bai son Annabi ba musulmi ba ne. Lallai gaskiya ne, wanda bai son Annabi musulmi ne? To amma maudu'in nawa sunanta In Maye Ya Manta. Birema, ka manta ne abubuwan da ka faɗa a baya? Na zo da shi. Birema, ka manta abin da Dutsen Tanshi ya faɗa mai gidanka?
Ina, bai manta.
Ka manta da abin da Karen Gombe ya faɗa a Kabiru Gombe ya faɗa a masallacinka?
Bai manta ba.
Bai manta ba. In ka manta, yau za mu tuna maka.
Kwarai kuwa.
Kuma da kai din da na Dutsen Tanshin da su Kabiru Gombe, dukka yau za mu murkushe ku.
Da su Bala Lau in.
Kuma kamar yadda Malam Abdulhadi ya faɗa, an baka goron gayya na muƙabala, kowa ya ga tsarin yadda aka bi muƙabalan, ba duka ba zagi. Jama'a, in Burema zai yadda, wallahi za mu yi muƙabala. Kuma Burema jahili ne tantagarya, yan Izalun masu sani. Na biyu, ka tobaran da Burema ya yi, ya ce wai idan ka ce Allah ka in ka kira sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ka zama kafiri, in ji shi. Wai in ka kira sunan Annabi Muhammadu ka zama kafiri. Ya ce kuma ba abin mai salatul fati sallah, in ji shi, in ji Burema a masallacin. Ai Umar ne faɗi wannan. Umar ya ce wai ba abin mai salatul fati sallah. Burema kuma ya ce in ka zo faɗuwa ka ce ya Rasulallahi, ka zo mai Kafiri.
Kafiri.
To wallahi da a ce shi ya ɗauka wai fada yake ɗarika, yana fada ne da al'umma ne Muhammadu gaba ɗaya. Saboda me? Ga sahabban manzan Allah, in wani musiba ya same su, wallahi sunan Annabi Muhammadu suke kira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabban Annabi Muhammadu, in musiba ya same su, wa suke kira?
Suna Annabi Muhammad.
Burema, in kace ƙarya ne, ka zo mu zauna da kai, ayan Alqur'ani da hadisan manzan Allah. Da kuma littafin nan ba ni Ashifa na Alqadi Iyad zan, domin wannan abin da ya sa na zo da wannan littafi na Alqadi Iyad, na ji malamin da Burema mai da shi kamar Allah, Jafar na Kano, ya ce littafi in kana neman littafin da aka faɗi darajar Annabi, ingantaccen littafi, ya ce ka samu mai Ashifa. To riƙe malam. To sai gashi a cikin Ashifa, sahabin Annabi Muhammadu zai faɗi ya kira sunan Annabi Muhammadu, masifa ya same shi ya kira sunan Annabi Muhammadu. Don bai mai ce in ka kira, in ka ce ya Rasulullahi, ya ce in ka mutu wuta za ka tafi. Inna lillahi. A cikin littafin Ashifa, shafi na 31, za ga yadda ya kawo, ya ce wa ruya, an rawaito, anna Abdullahi bin Umar, cewa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, khadirat rijlu, kafansa ta kage, yana cikin tafiya sai kafansa ta kage wuri ɗaya. Faqila lahu, sai sahabbai suka ce masa, sahabban Annabi Muhammadu, kaga da kafansa ya kage, in dai da aqidan yan Izala ne, aqidan Burema, ya ce ya Allah ka sa kafa ne kage, to ba Allah ya roƙa ba, Annabi Muhammadu ya roƙa. Kuma wannan littafin bana Alƙadi Iyad ne, wanda Jafar ya ce ba ba'ifin hadisi a ciki. Sai ga sai ya ce fadila uzkur ahabban nasi ilaika, ka ambaci mutumin da ka fi so. Sahabin Annabi wa ya fi so? Annabi Muhammadu. Mu ma wa muka fi so?
Annabi Muhammad.
In ka ambace shi, ya zul anka, wannan musiban da ya same kan zai kauce, zai kawu gabarinka. Fasaha Sai sahabin Annabi Abdullahi dan Umar yayi ƙara, ya kururuwa. Me yace? Yace ya Muhammadahu, ya istigasa, yace ya Annabi Muhammadu na shi, domin kaji Balarabe ya ce ya Muhammadahu, wato ya shiga wani musifa, wani ya zo ya cece shi. Kuma lokacin Annabi Muhammadu ya rasu, ya ce wai Annabi ya mutu murus, saboda haka Annabi ba raye yake ba. Shi ma na zo da littafin Alhawi li Fatawi na Imam Suyuti, ya ce Annabi Muhammad yana raye. Ya ce Annabi Muhammad yana mene?
Yana raye.
Za mu zo mu karanta hadisan. In Birema ya Musa, ni na ce Annabi na raye, ba Annabi ba, duk shahidai ma suna raye. Duk wanda aka kashe shi a dagan yaki yana raye, ba annabawa, balle Annabi Muhammadu. Fantasharat, sai kafarsa gaba ɗaya ya warke. Kawai shikenan yana kiran ya Muhammadahu, wato da kafar ya kage ya ce ya Muhammadu, kawai shikenan sai ya samu lafiya. Sunan wa ya kira? Annabi Muhammadu. To saboda haka Birema yanzu kun ga Birema ya kafirta sahabban manzon Allah, Birema ya kafirta sahabin Annabi Muhammadu. Magana na gaba, ya ce wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu murus. Ga nan Alhawi lil Fatawi na Imam Suyuti, shi ma 'yan izalan sun yarda da shi, duk duniyar musulunci sun yarda da shi. Ga abin da yake faɗa a shafi na 180, ya ce ƙalar Baihaqi, Baihaqi ya faɗa fi kitabin Itiqad, a cikin littafinsa al-Itiqad. Me ya ce? Ya ce al'anbiya ba da ma qubidu, annabawa bayan an karɓi ransu, ruddat ilayhim arwahum, ana mayar masu da rawukansu. Annabawa in sun yi wafati, Allah yana mayar masu da mene? Rawukansu. Fahum ahya'un inda rabbihim kashuhada, su suna raye a wajen ubangijinsu kamar shahidai ne. Dama Malamu Batai ya ja mana aya cewa Allah ya ce wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwatun, kar ku ce ma wanda aka kashe a dagan yaki su rasu, bal ahya inda rabbihim yurzaqun, suna raye a wajen Allah ubangijinsu ana azurta. Sai Imamu a wato abin nan Imamu Suyuti a cikin littafin nan ya ce to ai su ma annabawan suna raye kaman shahidi. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi kuma ya faɗa fi tazkira fi hadisi, a cikin hadisi naqlan an shaykhihi, shi ma ya rawaita ne a wajen shehinsa. Me ya rawaita wajen shehin? Yace al-mautu laysa bi adamin mahbub, yace mutuwa fa ba rasuwa ba ne, in ji shi. Yace wa inna ma huwa intiqalun min halin ila hal, iyaka ciratuwa ne daga wani hali zuwa wani hali. Wa yadullu ala zalika anna shuhada'a ba'da qatlihim wa mautihim aya'un yurzaqun. Hujja akan haka cewa shahidai bayan an kashe su a dagan yaki, Allah ya suna ahya'un yurzaqun, suna raye ne a wajen Allah ana azurta su. Farihina mustabshirina wa hadhihi sifatul aya fi dunya. Har Allah ma yace suna cikin farin ciki, suna cikin albishara. Yace wannan sifa ne na waɗanda suke rayuwa a nan duniya. Wa yace wa idza kana hadha fi shuhada, Imamu Suyuti yace in dai wannan shahidai ne, fal anbiya ahaqqu bi zalika, to annabawa sun fi cancanta da haka. Saboda haka Annabi Muhammadu yana raye. Ya kawo hadisai da yawa. Annabi ya ce ma annabi ya ga annabawa lokacin ya Isra'i da Miraji, an tara masa annabawan Allah gaba ɗaya a Baitul a Qudus. Ya ga Annabi Musa a sama ta ɗaya, ya wuce Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa. Saboda haka annabawan Allah suna raye ne, balle Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ce Annabi ba raye, sallarsa ba karɓaɓɓiya ba ne, in ji Allah. Domin Allah cewa yi kul imanu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, ku yi aiki Allah zai gani, Annabi Muhammadu zai gani. Saboda haka in kai sallah bayan Allah ya gani, sai Annabi Muhammadu ma ya gani. Shi yasa in ka zo sallama sai ka kana cewa assalamu alayka ayyuhan nabi. Yan izala a nan suka ce Albani na karanta cikin wani littafinsa ya ce wai in Annabi ya rasu karka ce assalamu alayka, a ka ce assalamu ala nabi, saboda kiyayyen Annabi Muhammadu. Saboda haka ban ina takardar nan. A magana na gaba zan danna, yayi maganar cewa wai yan ɗarikun yanzu sun koma faɗa tsakaninsu. Saboda haka zaka ji wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, har wani malamin su ma yayi ashar. In kana neman masu ashar da kafirta juna, akwai kamar yan izala? A nan akwai inda Malam Salula na Dutsen Tanshi ya zagi Jafar na Kano, ya zagi Pantami, ya zagi Albani, ya zagi Bello Yabo, ya ce malaman izala kamar Yahudawa haka suke. Dan danna muku.
Gashi nan. Eh, zo ka danna mana ma Tijjani, zo ka danna mana inda Idris yake raddi masu Jafar. Danna.
Inda za su dora shi akan wani ba wani abu bai magana a kaina dan su haka. Su ƙungiyar kaza abin da suke, duk wanda ya zo su suke dora shi. Almajirai ma da suka zo nan garin, ai sun zo su zance ni ma ba haka suka yi ba. Sai da suka fita wajen gari, sun je can wajen miri, sun tabbatar da yan ƙungiyar sun koma, da suka sabo hanya suka dawo, suka zo suna tambaya, suna tambaya tukuna kawo su gidana. Suka ce wallahi yan ƙungiya sun kana mu ziyarce ka. Ko gane ba zo da yadda yan ƙungiya suke, ko gane ba. So ni ba na ba da uzuri ma duk wani malami da zai zuwa dora shi akan wani abu. In ya dora to dama shi ma mai son zuciya ne. Don ni ko jahili ya yi magana ba wanda ya dora na kai, sai na yi bincike a kai. Sai za da wuya ka ji na yi wata magana na zo na warware kaina, sai na yi bincike. Ko duk da
Kaji makaryaci.
Makaryaci sau nawa kuma yake haka?
Kun shiru ku ji.
Malamin izala ɗin nan Gero.
Gero.
Kun tuna ya zo ƙungiya suka dora shi a kaina, ya je na rigiretin Alhassan Sa'idu dole kusa abin da aka dora shi a kaina.
Kun ji ya Gero.
Kai jami'ar ma Allah jikan sai da aka dora shi akan wannan abu daga ba zo na rigiretin, ko ba gaba ne? To su ɗan ƙungiya kamar Yahudawa ne, ba za su ba
Yahudawa ne yan ƙungiya. Jama'a, malam, kun taba jin mun kafirta wani mun ce Yahudawa? Ya ce Idris ya ce ai Salula ya ce yan ƙungiya Yahudawa ne, gashi nan kun ji. In an ce yan ƙungiya da yan bakin kura da yan gwallaga da kowa da kowa, to yana gadara shi wannan yaro na Yakubu Wanka da ya zo nan, babban malaminsa shine waye wanda muka danna maganarsa? Idris na Dutsen nan. Shi bara ya gayyace shi masallacinsa. Idris ɗin da ya je masallacin, abin da ya sa nake kiran sunansa, ya danna wani kaset a cikin masallacin na Yakubu Wankan, a masallacin Bremen, aka kama sunan Shehu Dahiru aka tura masa ashar, suka yi kabbara.
Yana zuciya ne.
Aka kama sunan Shehu Dahiru aka tura masa ashar, suka yi kabbara. Aka kama, ya ce kun ji suna fada, aka sa wakan wancan, aka sake kama sunan ɓangaren Kadiri aka tura masa, ya yi kabbara. Sai ya ce to dama abin nasu kafirci ne, ya ce Burema shine mujaddadi yanzu a Bauchi, wai Burema ne mujaddadi. To amma alhamdulillah muna gode ma Allah ya gama. Sai Burema ya ce masa shi ma ɗan shege ne. Ina wannan Burema ya ce masa shi ma ɗan shege ne, domin bari ku ji. A bai danna ba. Burema sai ya ce masa shi ɗan shege ne. Kun san me yasa? Wai Burema ya ce bari ku ji dai, kowa ya ji tukuna kafin ya ji.
Ce malamin wannan mazinaci, wannan ma ce malamin wannan mazinaci. Dama kuma ta'adar su ne haka suke ma ahli sunna ma, su ce kai mazinaci ko kai dan zina ko kai waye, wa haka suke faɗa ba. Don kai a sama ka faɗo ma yanzu ba damuwar mu ba, ka faɗi gaskiya shi muke nema. Ba shi kenan ba. Ina amfanin kana da uwa da uba mushriki dan bid'a? Me aka yi kenan? Ai ba ci gaba ko? Ashe ba za su amfane ka ba iyayenka. Da haka mu gane.
Kun ji yana faɗa saboda malamin ya ji daɗi ne. Kun san da ya ta san ma annabi aka ce waye babanka, ya ce wai ina amfanin kana ɗan bidiya mushriki an san uwanka da ubanka, mu mutum ko daga sama ya kawo mu ci gaba, wai ko daga sama ka faɗo in kai Ahlus sunna ne baka da ubanka da uba za su bi maganar ka. Kaga me da wa yake yi a wannan wurin? Da malamin sa. To akwai faɗan da ya wuce wannan? Shi ma bai bar malamin nasa ba.
Kuma insha Allah.
Saboda haka a har yanzu abin bai kare nan ba. Ya ce muna faɗa mu kamar yadda malam Bakar ya faɗa, nasiha muke ma juna, mu ba kamar yan izala ba ne, kamar yadda Kabir Gombe ya faɗa a Adamawa cewa haɗe wanda aka yin nan an san akwai kurakurai a ɓangaren bakin kura, akwai sun bar sunna amma an danne ne kawai saboda a samu haɗin kai, an san sun bar sunna. Mu ko kai waye in za ka yi kuskure za mu nuna maka hanya. Mu ba irin yan izala ba ne a ce mutum na kan kuskure wai a yi shiru saboda Ahlus sunna ne. To saboda haka ga nan kuma har yanzu shi ma Idris din har yanzu ina takardar Idris din har yanzu duk abin da ake ciki mu ba za ka taba jin mun tasan ma za mu kashe mutum ba, amma yan izala sun tasan ma sun kashe malamin su.
Yana gama ya kaɗan.
Yan izala sun kashe wane?
Malamin su.
In ji wa? In ji Kabiru Gombe. Gashi nan zan danna kowa ya ji. Akwai wani shugaban izala na Kaduna a lokacin Jonathan. A lokacin wane? Jonathan. Shugaban kasan PDP na Jonathan shine shugaban kasa. Suka rarumi shugaban su, akwai shugaban izala na Kaduna, in ji Kabiru, ya ce da Yusuf Rigacikun, in ji Kabiru. Suka kai shi falon Jonathan.
In ji Kabiru, Ahmed Mu'azu ne ya jagoranci zaman. Ya ce da aka je aka zauna, in ji Kabiru Gombe, zan danna yanzu. Ashe wai an ba da poison ma shugaban Izala na Kaduna. In ji Kabiru. Kabiru ya ce wai inda suka ba da poison din da Ahmed Mu'azu ne da Yusuf Rigacikun. Kuma in ji Kabiru, Kabiru Gombe ya ce wai a Ahmed Mu'azu ya kira shi wai kar maganan ya fita, za su ji kunya kaza kaza. Har bari ku ji dala ina bari danna mu ji haka. Bari ku ji. Ya ce wai saboda haka ya ce sam su sun kashe shi. Bari ku ji jama'a.
Masa mana mu ji.
Bari ku ji jama'a, da Allah jama'a an su.
Ya ce ni ba abin da zai kare zai tashi ba ga wani sai yana sa masa wani inji a ƙirji ba, so ake fitsari da ya fitsari shi ke da matsalar ta kare zai rayu kaza kaza. Sai na gane da conspiracy, sai na gane haɗin a wurin da shi mutum na tafiya ta daga wani lokacin da ba to na san duk wanda nake aikin banza. Na kama hanya zan tafi, sai sake kira na, sai ce Adamu Mu'azu yana son
Da Adamu Mu'azu yana kiransa.
A ya gane shi ya bashi ne. Yawa shi ke sai aka ja da gefe, muka koma gani ga shi ga dan masu. Sai Adamu Mu'azu yake cewa ai jiya sai shi malam sai fara cewa wannan shine malam Kabiru wanda muke ta taɗin sa jiya tare da Malam Abu Ai na ɗauka a shi ma ai bari ya gama, bari ya gama. Ta haɗin ka amma ban gane ka ba abin nan.
Saboda haka jama'a abin na da yawa, kowa na da shi aiko gulma ya yi izala. A wajen fa shugabannin izala ne suke tattaunawa. Saboda haka a wannan gaban zan yi nasiha ma 'yan siyasa. Wallahi 'yan izala su ne suka yi babakere a wancan gwamnatin. Labari na iskan mu cewa gwamnatoci sun ɗauka 'yan izala mutanen Allah da annabi ne, karuwai ne, kamar yadda shehi yake faɗa. 'Yan izala ne karuwai ne, ba su da gwani. Su suka kai wancan gwamnatin suka baro ta. Suwa suka ci kuɗin da suki? Su ne.
Su ne.
Suwa suka je fadan Jonathan?
Su ne.
Su ne. Saboda haka gashi kuma yanzu ma sun daɗe ma wannan. Wallahi mu ne masoya Buhari na gaskiya, domin mu muke masa addu'a. Amma waɗannan burinsu kuɗi ne kawai. Wallahi kuɗi she ne abin da suke nema kenan. Kuma yan izalan nan yan tawaye ne. Ga nan na Dutsen Tanshi ba jazo zo ka danna mana na Dutsen Tanshi, ya ce wai shi har ya dura ashar, wai yanzu masallaci ma ba a ce sai sarki ya ba da izini ba. Duk wanda ya samu masallaci, tun da ya kawo masallacinsa ba izini. Sura minti 2 a gurguje. Wai tun da ya kawo masallacinsa ba izini, shugaban lan ma ya zo ya ce masa wa ya ba shi izini ya gina masallacin nan? Sai ya ce uwarsa ce ta ba shi izini. In ji Dutsen Tanshi, ya yi ashar, ya masa ashar. Saboda haka ya ce wai daga nan wai yanzu garin nan mun samu yanci ba, wai ba ayan da ya ce sarki ya ba da izini ake buɗe masallaci. Ku lura, duk masallatan su ba izini. To mu ma jama'a, in dai ana barin yan izala suna abin da suka da, mu ma mun samu masallaci ko na kamsu salawat ne za mu buɗe.
Kwarai kuwa.
Wala ma za mu buɗe juma'a. Ba ana raina din wai za mu buɗe juma'a wajen yaman je ɗin nan, wai eh, wai za su buɗe juma'a.
Gashi za su Eh, za su buɗe juma'a wurin.
Ka duba masallaci anguwan har shekara nawa ana neman masa juma'a wurin ba ba.
Shekara 3.
Gashi yanzu yan izala na kishin kishin a gefen su dan ƙaramin masallaci wai za su buɗe juma'a.
Eh?
Makiya Annabi Muhammadu.
Eh, na sarki ma ke magana yi.
Allah ya kara mana son Annabi Muhammadu. A gurguje ba lokaci jama'a. A gurguje ba lokaci. Sai ya sake cewa, lokaci yayi. To alhamdulillah, Allah ya kara mana son Annabi Muhammadu.
Amin.
A yakuri a nan dan tsaya, ba lokaci kuma akwai masu taliki da yawa. Na dan yi taliki ne ma Malam Ahmad abubuwan da ya faɗa da tarihin izalan da ya bayar. Muna kira ga matasa cewa su gane yan izala ba addini suke karantarwa ba, kansu suke ginawa. Ana muku ba kere a zuwa ce wai Ahlus sunna, kuma Burema bai iya ce sunna ba, sunna yake faɗa wallahi. Har ya gama magana wai mu ahli sunna, ahli sunna, a'udhu billahi.
Yana tsoron faɗa ne shi ma.
Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatib ma sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Za mu miƙa abin magana zuwa ga shi Malam Nasiru.
Haka haka haka.
Amma kafin nan, a cikin bayanan da shi Umar ya yi, akwai magana ɗaya da na manta wanda yake cewa to aka maka Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, alhamdulillah.
Ji ɗan yaka da shi.
A cikin maganar da ya faɗa yake cewa yana kira ga jama'a su wai su daina jin kasa-kasan malamanmu gaba ɗaya.
Saboda jin wannan maganganun zai sa ba za su fahimci tauhidi ba. To anan sai muka gane cewa sun yi kama da mutanen Annabi Nuhu kenan ko? Wastakshaw siyabahu wa asarru wastakbaru istikbara, cewa kada su ji wannan maganan, ballantana ma a canja musu. Abin da ya kamata su ce a ji duk inda gaskiya take. A yanzu za mu miƙa abin magana zuwa ga shi Malam Nasiru, zai mana taliki akan abin da Malam Abdul Fatah yayi insha Allah ta'ala. Aka maka Allah, bismillah.
Dan juya speaker nan ta kalli saitin wutan nan. Wannan babban speaker ta kalli saitin wutan can eh. Man Nasir ya dan dawo ta nan. Na haka, yawa. Ya koma ta can eh.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Yawa.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Babban jagora a sayyidi Malam Suleiman da kuma manya-manyan jagorori da suka yi warware mana matsalolin da 'ya'yan da ba a fahimci iyayensu a addini ba suka taska mana, wanda kuma alhamdulillahi muna godiya da irin abin da suke yi, saboda irin wannan abubuwan da suke yi kusan shine ainihin wutan da yake dafa naman da yanzu ake ci. Kun ga wannan abin mu gode wa Allah subhanahu wata'ala ne. Kafin na ci gaba da bayani da ke zan yi ta'aliki ne ɗan kaɗan akan abin da shi Asai Malam Abul Fatih ya faɗi. Akwai wanda ya turo da tambaya, wanda tambayan ba wai amsa ta za a yi ba tunda an riga an gama amsa ta, ta zama fi'ili madi, khabar kana ne wannan. Wai ya turo cewa assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya, muna son malam ya fassara mana wannan aya kamar haka. Duk da cewa da ya rubuto ayan ya rubuto ta ne a rubutu na wato Hausan boko, shi ne ya rubuta wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aidina wa ma kalfana wa ma kaltana wa ma baina zalika wa man kana rabbuka nasiya. Wato na karanta a yanda shi ya karanta ya rubuta ne, duk da cewa dama bai halatta ya rubuta alqur'ani da irin wannan yaren ba, ga kuma mummunan mummunan gyare-gyare wanda gaba ɗaya ya cicciji ayan kawai sama da ƙasa, don shi a matsayin cewa zai yi istishhadi da wannan ayar. Duk da cewa abin da na fahimta cewa ayan ba haka bane. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Wannan ayan duk da cewa bayani ya gabata akan rububiyya da muka ji da uluhiyya da asma'u was sifat, mun ji bayani da zallan ayoyin alqur'ani, qur'ani da kansa kai muka saka shi ya dinga mana bayani don ya zama mana jagora wanda za mu rike. Kuma kowa na san kowa ya fahimci abinda aka mana bayani a kansa, saka mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kuma cewa wannan aƙida ta mai da Allah gida uku ba za mu taɓa yi ba.
Ko kaɗan.
Dukkanin irin iya yawun bakin mutum ba miya in miyan kuka yake yi, to wala ba za mu yi wannan aƙidar ba. Allah a wajen mu ɗaya ne. Allah ya ce mana kul huwallahu ahad. Allah ɗaya ne. Allah bai rabu ya zama wani ɗaya ba, ya zama biyu, ya zama uku ba. Dan wannan aƙida ne na yan coci wanda suke cewa the God, the Father, And the mene suke gawa Allah?
Holy Spirit. Holy Spirit.
Eh, wa wani Trinity. Wannan wato daga suna haka su buga goshi nan da nan da nan, abinda suke nufi kenan Allah uku ne. To wannan Allah wajen mu Allah ɗaya ne, babu wani wanda laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah shi kadai ne a wajen mu. Sannan kuma abinda na fahimta wannan ayan yana so ya ce Allah subhanahu wataala Allah yana zaune a sararin samaniya ne. A wannan ta saba, ba haka Allah subhanahu wataala yake nufi ba. Duk da cewa mun ji dukkanin bayanai, wannan aya ba ta da ma ishara ga wannan bayanin balle yanzu ga shi. Wato abinda zan dan ƙara bayani akai shine Maganar da shi wannan Ibrahim Brema, ko kan ce mal'uni, tunda mu da ke ta can ne mun jima da saninsa, sunansa mal'uni muke ce mai. Idan an ce mal'uni shine wato ismul maf'ul ne, wato tsinanne. Tun tuna an jima da gaya mai wannan sunan, saboda yana iya sake harshensa akan Annabi Muhammad yadda ya so, sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin maganganun da yake faɗi, wanda duk da dai malamai sun ɗan yi bayani, bari ku ji abin da yake faɗi.
Yaya za a kira annabi kuma a shiga wuta? To ai Allah ne ce duk wanda wa mai da
Kuma daga baya.
Kaɗan za ka tare.
Wato dai bayanin da yake yi kafin ya iso wajen, yana magana ne akan Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Yunus alaihi salatu wassalam.
Bari zo in samu time ɗin, zo ka riƙe na san time ɗin. No, ba shi dai ƙyale shi kawai.
Wannan aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. An fahimta? Lokacin da kuma ya fada cikin ruwan nan, Allah ta'ala ya kira. Matsala ce ta ne, matsala ce ta tauhidi. Duk matsalar da ka fada ciki, wa za ka kira? Allah za ka kira. Yanzu da za ka tashi fadowa daga sama kana ya Rasulallah, ya Rasulallah, wallahi in ka mutu wuta da ka.
A'udhu billah. Allah ya tsine masa.
Amin.
Mu ce Allah ya tsine masa.
Amin.
Allah ya tsine masa.
Allah ya tsine masa.
Wanda a yanzu da a ce akwai hukunci, hukuma ta musulunci, kamata yayi ta kama mana shi, ta ɗaure shi, ta saka shi a kofan fadan gari, mu jefe shi.
Ai ta jifar kawai shine aikin shi kenan.
Domin wannan yana daga cikin babban saƙo na Izala. Sun zo ne ba don komai ba sai don su don ƙofar da haske na girman darajar Annabi Muhammadu. Wanda kuma insha Allah matukan muna numfashi a nan doron ƙasa, ba za mu sa ido ma kowaye ne ya zo ya takuli darajar manzo Allah ko da kamar kula mata sufur ne, ba za mu yadda ba. Kuma insha Allah idan har mutum ya zo da iya yi ne na rashin kunya, to yana nan muna nan za mu koyi duk irin kalar rigar da mutum ya zo da shi. Domin wannan magana magana ne ya kai ma cewa Allah subhanahu wataala ya kushi da dukkan wanda suke cikin garin Bauchi ba dan mun mai martani ba. Domin Allah subhanahu wataala baya son a taɓa mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu kuma mai shiru ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana muraqaba a cikin mu ba. Kuma abin da ya zamto wani abu mamaki, na kashe kunne in ji ko cewa wannan mutumin zai ma yi wani irin shubha ne. A budan bakin sa sai kawo wata aya, ayan ma ba daidai yake faɗi ba, bari ku ji yadda yake karantawa.
Ka mana.
Kuma a shiga wuta. To ai Allah ne ce duk wanda kuma ya dawo ma Allah ko.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Wa man yad'u, bari ya maimaita daga shi.
Kaga wa man ya dawo ma Allah ko ilahan akhar.
A'udhu billah. Da ka dan ce wa man yad'u, wai wa man yad'u, a ka'ida da ya ce wa man yad'u ma'allahi, kasancewa
Cikin janareto ne. Janareto dai.
wai wa man yad'u, wato wai da ya ci mutuncin manzon Allah, wai sai ya ce ai Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani, Allah ne yake ce wa man yad'u, wanda man ismu shar'i ne, wanda ta zama man wa man yad'u jawabinsa shine yad'u. Da ka karanta kana ce Bismillahir rahmanir rahim, wa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi. Da nan da wa man yad'u ne, kaga wancan wawun jama'a din ne da ya zo a matsayin fa'ili, wannan kuma wa man yad'u fa'ilinsa mustatiri ne, zai zamo wa man yad'u da a ce fa'ilinsa da ce damirun mustatirun taqdiruhu huwa, amma wa man yad'u to an fito da fa'ilinsa zahiri, ya zama muttasili, wanda gashi nan mun ji shi wawun jama'a. Sannan da idan ya zama wa man yad'u ne, ƙarshe a zo a can ce la burhana lahum bihi, ba za a ce la burhana lahu bihi.
Ba kaga abin da ke gaba yana karyata shi, duk da cewa Alqur'ani ya zo mana tawatiri ne lafzan wa ma'anan, ba ma buƙatar wai mu ce wai eh mun bi da wai nasaki na ibara ko na nahwu ko na wani kaida da mu ce wai wannan ƙarya yake, da kaji ka san cewa wannan ƙarya ne yake. Sannan wannan ayan kwata-kwata ba ta da alaka. Idan muka koma Alqur'ani za mu ga yaya Allah yake, wato yake magana da Annabi Muhammad, yaya Allah yake nuna kadari na manzon Allah. Shin yanda yake cewa wai in ka kira Annabi Muhammadu ka kira Allah wai ka kafirtan, haka yake? Duk da cewa wannan ko ba nasi kai ma ka san cewa wannan hauka ne. To amma idan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, Allah yana faɗa mana Qur'ani: alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka dhikrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Allah yana cewa wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka Annabi Muhammad. Hadisi wanda Imam Alqadi Iyad bin Musa al-Yahsubi ya kawo cikin Ashifa, Sayyidina Jibril ya so ko ya zo ya samu manzon Allah, ya zo ya ce: ya Muhammad, inna rabbi wa rabbika, inna rabbi wa rabbika yuqri'uka salam. Lalle Ubangiji na wa rabbaka, da Ubangijinka, yuqri'uka salam, yana ce in gaishe ka Annabi Muhammad. Amma a tadri kaifa rafa'tu dhikrak? Annabi, ka san yadda na daga darajarka, yaya na daga ambatan sunanka? Manzo Allah yake cewa Allah da manzansa su suka sani. Sayyidina Jibril yake cewa manzon Allah, Allah yana cewa in gaya maka la uzkaru illa zikirta mai, ba a taɓa kiran sunana sai an ambace ni tare da kai. Ta yadda ku za mu duba sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masallaci na Allah ne, ba a kiran kowa in an kira Allah a masallaci. Amma sai ka ji daga kiran sallah tashi ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ko ka ce kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in an kira sa da Allah shirka ne, to Allah subhanahu wataala shi ya fara koya wa bayansa shirka. Dalili sai ka ji gashi nan Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin Suratul Nisa'i: wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. A cikin wannan ayan akwai wani asrar latif wanda idan ka duba da ka Allah ce wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu. Da ya ce hududahu, bai ce wa yata'adda hududahu ma ba. Sai Allah ya ce wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya saba dokansa. Dokansa nan, wannan damirin kan wa zai koma? A ka'ida dama ad-damir yaudu ila aqrabi maf'ulin. Sai Allah subhanahu wataala bai kawo wa man wa yata'adda hududahu ma ba, sai ce wa yata'adda hududahu, saboda girman Annabi Muhammad, wanda duk yin malami sai dai yayi tawilin da zai, amma wannan ayan fassarar da shi ne kai imani. Sai gashi Allah subhanahu wataala ya ƙara gaya mana: wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhuma, an yurduhuma in kanu, ay an yurduhu in kanu mu'minin. Bai ce an yurduhuma ba, an yurduhu. Ko fahimce ni? Anan ma Allah ce da Allah da Annabi Muhammadu su suka fi cancanta ka yarda da shi. Wannan ina nuna maka yadda Allah shi yake muhadaba wajen kaddara Annabi Muhammadu. Kamar yadda mun sani, Qur'ani gaba ɗaya wajen sunan manzo Allah waje huɗu kai Allah ya kira sa da Muhammad, Muhammad waje huɗu ne kacal. Amma ko ina yake da ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. Daga Allah yana girmama kadarin Annabi Muhammad. Sai gashi nan Allah subhanahu wataala yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa tilka hududallah wa man yuti Allah, tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Da ka ji Allah ya cewa yudkhilhu, da ka duk yana mai da zamirin ne zuwa kan wani? Annabi Muhammad. Aljanna ma Allah subhanahu wataala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ka ji Allah subhanahu wataala, Annabi Muhammad ya ibi kasa ya watsa, an tafi yaƙi, Annabi ya ɗebi ƙasa ya ce shahatul wujuh. Duk da wani ruwayan wanda manzo Allah sallama ana cikin yaƙin mutane ya ga kamar sun tarwatse, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a babban sa Abbasu, miƙo min ƙasa, miƙo min ƙasa. Abbasu kafin ya ji ita taguwan da Annabi yake kai sunanta Dubdubu, kawai sai aka taguwan nan ta tsuguna ta tara ƙasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi ƙasar, ta yi hidima wa Annabi Muhammad. Kaga dabba ma kenan wanda ba ta da hankali, amma ta san menene kadarin Annabi Muhammad. Manzo Allah yana eba ya ce shahatul wujuh, ya watsa wannan kasan, yana watsawa Duk ka tafi idanun mutanen kowa, da wanda yake ganin gabar, da wanda yake ganin kudu, da wanda yake baya, da wanda yake gaba, in sama ma kake da kasa ya shiga cikin gidan dukkanin wani makin Annabi Muhammad. Allah subhanahu wataala ba wannan ne abun mamaki ba, sai Allah ya ce wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Ai wannan jifan da kai Annabi Muhammad ba kai ba, lokacin da kai Allah ne yayi. Bayan Allah ya kawo iz azzarfiyya wanda take ishara cewa ai iz a lokacin hali din lokacin da kai ba kai kake ba, Allah shine. Gashi nan an zo ana gaisawa da manzon Allah, ana yi wa Annabi Muhammad mubaya. Allah ya ce innal ladina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Mubaya da Annabi Muhammad. Sai gashi nan Allah yana gaya mana inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. A wannan ayan ma Allah da ya dinga kirgowa na turo shi ne litu'minu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku imani da Annabi Muhammad. Duk inda Allah ya kira Allah sai ya kira Annabi Muhammad. Amma Allah yake iya kiran manzon Allah bai kira sa ba, saboda in ka an kaddamar da Annabi Muhammad ya wadatar da komai. Wa tu'azziruhu, ku girmama manzon Allah. Wasu ruwayan suna cewa wa tu'azzizuhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. Maimakon Allah ai Allah ya ce wa tusabbihu Allah, kamar yadda malamai sun zo nan suka ce at-tasbih ai yakan kuma kan Allah ne, sai Allah ya bishi akan Annabi Muhammad don ka ci girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan maganar da yayi sai magana akan sanin gaibi, wanda mun ji bayani daga bakin Malam Ahmad. Amma da na dinga bibiya sai na fahimci ba komai yasa wallahi in izala suka dage da cewa Annabi Muhammad bai san gaibi ba, sai wani irin abu da na fahimta. Ka san Annabi Muhammad a irin sanin gaibinsa, kamar yadda ruwa ya tabbata daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hudhayfa ibn al-Yamani, yana cewa annabi bai bar mana ko da mutum ɗaya da zai tara mutum 30 ya tara da fitina al'umma manzon Allah ba, sai da annabi ya ga mana sunansa da kabilarsa da lokacin da zai. Hadisi ne kuma ingantacce. To su annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sifofin su karara duk ta inda kaje, in har ka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga sifofin su ya fito kuru-kuru. Misali da hadisin da Imam Bukhari ya rawaita, wanda ya rawaito daga Sufyan, daga babansa, daga Abi Nu'min, daga Abi Sa'id al-Khudri, hadisi Sayyidina Ali wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi kasan Yaman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali ya turo da aika zuwa ga manzon Allah na zinariya. Annabi ya raba ta ga mutum huɗu: Aqra'u ibn Habis al-Hanzali, da kuma Mujashi, da Uyayna bin Badr al-Fazari, da Zaid al-Ta'i, da kuma wasu mutane na Bani Nabhana, da Alkamatu ibn Ulamat al-Amiri, da wanda daga cikin Bani Kilabin. Sai Quraishawa da Lansarawa suka tashi, wasu suka yi fushi, suka ce ayyuwa isa nadidu a qalu yu'ti sanadida ahli Najd wa yad'una. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mutanen Najd manya manyan yana ba su, amma mu kuma ya bar mu ba komai ba. A wani ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su su tafi da dukiya ko ku tafi da Annabi Muhammad, saboda yana nuna muku girman Annabi Muhammad. Shi yasa bari mu shi bara yake cewa mawahibu rabbil arshi daha Muhammad. Ai duk kyautan Allah bai kai ya baka Annabi Muhammad ba. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga musu haka, sai wani mutum ya tashi, in ji mai ruwaya, in ji Abu Sa'id al-Khudri, yace fa aqbala rajulun, sai wani mutum ya tashi, ghayrul ainaini, mai kwarmin ido, kwala-kwalan ido. Kasan har suna sa tozali, ba wai dan suna ba, kawai dan su ma su yi sifa da wannan kakansu. Mushriful wajnataini, mai dogon kumatu, mai manyan kumatu, sannan kuma natikul jabini, mai katon goshi. Ka san har goga kansu suke akan titi wajen ka ce a ƙarƙar Allah taban sunna ne, ai taban sallah ne, wallahi sallah ne kawai. Amma wallahi kan titi in ka duba kakanninmu wanda ya shekara 90 zai wahala ka kan shi wannan tabo dan wani ma ba ciwo ne ko mai oho. Daga mutum ya shiga talaka bashi wata ɗaya sai ya yi wannan riya, sai da ba ma Allah suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ainihin menene addinin su suna yi da kawai da mutane. Sannan da ya tashi daga cikin sifofinsa muna faɗi, sai aka ce kasul lihiyati, mai ciki katon dogon gemu. A wani ruwayan mushammirul izari, mai dangalallen wando. Da ya tashi daga cikin irin halayensu mahalukun ra'asi, gashi nan yayi wani wawan aski. In nan ma sun daina yin aski don wannan hadisin. In kana duba na su Saudi Arabia da sauransu, dukkan kansu tandal suke suna yin malu kwala kwala.
Suna gama yin wannan sai tashi ya ce manzon Allah, ittaqillaha ya Muhammad, a'udhu billah. Wai ya manzon Allah, ka ji tsoron Allah.
Ai dan iska ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce, man yuti Allah idza asait ayamaluni Allah ala ahli al-ardi fala ta'maluni. Yanzu waye zai bi Allah idan ni na saba masa? Duk duniya waye sai bi Allah in annabi ya saba masa? Allah ya amince min ya turo ni dukkanin duniya in zama sakatarensa, ambasadansa, wanda Allah ke cewa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Yace in duk duniya da dukkanin ba ma halittar Allah gaba ɗaya, Allah ce in kowa ya juya annabi kadai ya isa mu sallallahu alaihi wasallam. Ya kai da cewa suratul nisa ka koma har annabawa dan girman manzo Allah an kawo mu mun yi shaida akan annabawa kafin su kuɓuta. Har annabawa da a turo al'ummatan su ce wallahi ba turo su ba, annabawa ya shaida ku su ce al'umman manzon Allah. In mun zo mu ce eh sun zo, Allah ce me yasa kuka ce sun zo? Mu ce an ka turo mana annabi sunan shi annabi Muhammadu. Allah ce a wa kafa billahi shahida Muhammadu Rasulullah. Muhammadu ne ya ga muku ya ishe ni hujja. Annabawa 124,000 sun gagara kwatan kansu sai dan mu kuma dan mun jingina da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka duba wannan girman manzon Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani ya tashi a cikin Abu Sa'id al-Khudri ya ce wanda ya tashi ne ina zaton su a Khalid ibn al-Walid ne. Yace ya Rasulullah, ina so ka bar ni in kashe shi. Annabi ya ce a ku bar shi. To bari ka ji ainihin gaibin da yasa suke ta koyewa, suke ce annabi bai san gaibi ba. Dole sai annabi bai san gaibi ba. Bari ka ji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mutumin ya juya. Sai annabi yake cewa inna min ibni hadha aw fi aqli hadha, lalle daga cikin tsutsan wannan mutumin, in ko ba tsutsansa ba ma a cikin jama'arsa, qaumun yaqra'una alquran, da a samu wasu mutane masu kakalen iya karanta Qur'ani, kakalen karanta Qur'ani, ba wai karatun Qur'ani ba ne a zuciyarsu, kakale. Shi yasa dukkanin makarantun su zaka ga yaro an jima ana amma yaro da ya zo kamar kare da ya hau, kuma wallahi ba wai karatun ba ne, a'a kakalen ne kawai yake. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za su ta karanta Qur'anin amma la yujawizu hanajirahum, Qur'anin ba zai taɓa wuce makogaran su ba. Ba ina so kan ilimin tajwidi ba, amma su gayan su a Qur'ani iyakan maganar ilimin tajwidin, amma ba su da tafakkuri, ilimi na tasawuf wanda ake shiga zurfi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka yi tafakkuri, ku yi tafakkuri a cikin halittar Allah, ba su da wannan. Shi yasa su zallan iyanan ne kawai. Yasa ga mutum yana ta shan Lipton ne, cin yaji ne, ya sha yaji ya ci Lipton, wani gurin shi murya sai da duka shine kawai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yamraquna min ad-din kama yamraquna min ad-din muluk as-sahm min ar-ramiyya. Idan suka shigo addini sun riga sun fita a addini kamar yadda in an harba takobi ya wuce, bare dawo bai.
Bare dawo ba.
Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ainihin point ɗin da ake ta rikici akan wani tauhidi rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat. Sai ya ce yaqtuluna ahlal islam, dukkanin wani musulmi za su kashe shi. Ba ga shi mun ga Boko Haramun ba?
Kwarai kuwa.
Da Izala da Boko Haramun ba canjin suna ba ne? Kawai dan ya shiga cikin gida ya cire falmara ya fito.
Ai yaran su ne.
Duka ɗaya ne.
Yaran su ne.
Mun ga Daesh, mun ga ISIS, ga sunan duk duniya, duk yadda ka je wallahi su ne. Annabi ya ce da su kashe musulmai, wa yad'una ahlal awsani, da su bar kuma kafirai masu bauta gumaka. Yanzu nan ake fa ƙwace, wai Fir'auna ne ake rikici da shi wai akan san mumini ne, san yayi imani. Fir'auna ba, Fir'auna ba, wai Fir'auna iya wai ne ma ake a ce maka wai sam yayi imani da Allah, yayi imani da Annabi Muhammad. Mu ne wai kafiran mun fi Fir'auna kafirci. Muna sallah, a cikin mu akwai mahaddatan Alqur'ani, akwai mahaddatan su Sahih Bukhari, maganganun manzon Allah. Kullun ya mun yi wa manzon Allah salati, amma har yanzu mu kafirai ne.
Mu kafirai.
Kuma da yau da aka tsallaka cikin masallaci ana cikin ka ce malam na zo musulunta ne, to me ne ce maka? In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce malam to me ne la ilaha illallah? Ka yi dazun na gama faɗa, ga ya mun wata musulunta, ga ya mun wata kalmar la ilaha illallah ne babu wanda yake faɗanta, amma har yau mu kafirai ne. Wannan magana manzon Allah bai tabbata ba. Babban gaibin da suke taɓoyewa kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi la in ana adraktuhum la aqtulannahum qatla adin, wallahi da zan riske su sai na musu kisa irin ta adawa. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 3344.
Ya rawaito sa a wajen hadisi na 3610, ya rawaito a hadisi na 4351, ya rawaito a hadisi na 4667, ya rawaito a hadisi na 5508, ya rawaito a hadisi na 6163, ya rawaito a hadisi na 6931, ya rawaito a hadisi na 6933, ya rawaito na 7432, 7566. Duka wannan da ka je ka samu wannan hadisi ta zo a cikin Sahih Bukhari. Amma dukkanin wannan gaibun shi ne suke ta tsoro, suke ta koyewa. Sannan kuma magana suke ta yi akan tawassuli, magana suke ta yi akan tawassuli, kamun kafa da manzon Allah ko kuma kiran sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ishe ka ishara, ba wai Annabi Muhammadu ba, hadisi ingantacce wanda Imam Darimi ya rawaita, wanda gashi nan hadisi ne wanda malamai sun bi sun inganta shi, wanda Sayyidatuna Aisha, wanda ita ne yanzu muka ji Annabi ya ce rabin addini a je karɓa wajenta. Sai gashi nan mutanen Makka sun shiga cikin fari, suka zo suna neman ya yi Allah ya ruwa. Ta ce ku je ku samu kabarin manzon Allah, ku huda kawai, haske kawai in ya haska kabarin manzon Allah an gama magana. Mai ruwayan ya ce aka je aka huda iya wannan kabarin manzon Allah. Ya ce kafin mu ankara suna yin haka, fa fa'alu fa mutirna madaran hatta nabata al-ushubu wa saminat al-iblu wa tafattakat min ash-sham hatta summu ya amal fataki. Bayan an yi wannan, dukkanin raƙumi da wani bijimin sa sai da ya koshi ya zama katoto. Wannan shekaran sai aka ce mata amul fataki, shekaran buɗe buɗe, saboda kawai an buɗe kabarin Annabi Muhammad. Iyakan tawassuli kenan da kabarin manzo Allah. Ba an yi wai dan kabarin ba ne, an yi dan Annabi Muhammad yana cikin wannan kabarin. Sannan lokaci ba zai ba mu dama ba. A lokacin da aka zo mawqi'atu na Yamama, yaƙin Yamama, da aka je ana wannan yaƙin da sahabbai wasu da tabi'ai, guri ta guri, suna tare da kwamandan su Khalid ibn Walid. Ana cikin wannan yaƙin da yaƙi guri guri, gashi nan a Ibn Kathir malamin su ne ya kawo a cikin Al-Bidaya wa Nihaya. Da yaƙi ta waje ƙarshe abin da suka koma cewa ya Muhammada, ya Muhammada, mu faɗa muwa
Ya Muhammada,
ya Muhammada, A ka'idan larabci wannan ana ce masa annuba ko istigasa.
ya Muhammada.
Wato al-istigasa kana kiran suna ne kana agaza da wannan sunan. Suna istigasa ne da zallan sunan manzon Allah. Duk wanda aka shi a wannan yaƙin da sunan manzon Allah ya mutu. Yakin Yamama shi kuma ya ce wai ko daga sama ka faɗo kawai kace Muhammadu wuta da ka wuce. Ina aya? Ya Rasulullah ma, ya Rasulullah, ina aya? Ba aya ba hadisi, wani katon kazami kawai zai dinga kirkiran girka maganganu kuma a ce yara suna haka cewa kuma yana taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji wannan rashin kunya wanda inda kun ji labarin Ibn Taymiyyah da ake ta faɗi, shine farkon wanda ya fara cewa ta wasu ƙarya ne. Kafin shi sama da shekara kusan 700 dukkanin al'umman manzon Allah wallahi babu mutum ɗaya da ya musunta cewa ka kama kafa ka ce Allah ya ma abu dan Annabi Muhammad. Gashi nan na ji lokacin da aka bana ana muƙabala da su sai da Abdul Fatih, lokacin da karanta musu ayan suratul Baqara wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi cewa walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, walamma ja'ahum kitabun min indillahi ko musaddiqun lima ma'ahum nabada wa kanu min qabli yasbiquna alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi 'alal kafirin. Wai suka ce wai a wani tafsiri ne wanda gashi na Imam Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa, shi kanshi Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo wannan magana a cikin Al-Bidaya wa Nihaya cewa al'ummatan da suka gabata suna tawassuli ne da Annabi Muhammad. Ga nan Abbas ibn Abdul Muttalib lokacin da manzo ya dawo daga yaƙin Tabuka ya zo ya faɗa har su Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Annabi waye, kowane annabi ya tsere ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba dan tsawaita ba ga malamai kuma maganin ya zo a haka ne, wanda da ƙarshe wanda na cike da shi shine kissan Amr ibn Mu'az ibn Jamuh, wanda sahabi manzon Allah ne lokacin ana yaƙin Badar. Bayan ana yaƙin Badar, Ikrimah ibn Abu Jahl ya zo ya sare shi, ya cire mai hannu ɗaya. Da ya cire mai hannu, kafin hannun bai fita ba sai zamto hannun na rito ne, yana rito yana rito, ya ci gaba da yaki saboda yadda sahabbai suka ba da rayuwarsu da komansu akan manzon Allah. Yana cikin yaƙin jini da ya zuba sai ya kai cewa baya iya daga hannun, hannun ya mai tsami, da hannu ta masa tsami Sai ya kwanta ya taka hannun ya balla da kansa.
Gaske.
Kuma ya ci gaba da yaki. Ana cikin yaki, bayan an gama yaki ana dawowa, sai ya tuna cewa ya bar hannunsa a filin daga. Shi kuma na da likitan likitoci, Annabi Muhammad. Idan da a ce ka zo wajen manzon Allah ka ce annabi ya ma shirka ne, ai shikenan sai ya koma kawai kwanta ɗaki ya ta kuka. Ya zo da hannunsa wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, gashi an mun wawan tsara ka balle mun hannu. Annabi ya karɓa hannun ya ce in gani. Manzon Allah ya tofa ya ko ya manna hannun ya ci gaba da aiki. Wannan an yi irin wannan ya fi abun a ƙirga. Na Ukasha, manzo Allah yana magana ya ce, ya Rasulullahi, ka sa ka roƙa ma Allah sa cikin su. Annabi ya ce kana cikin su, kana cikin yana aljanna. Saka mun gode wa Allah, ba lokaci, amma alhamdulillah duk wanda ya zo wannan waje sai dai mai neman jayayya da gardama ya san cewa mu karatu aka yi a wannan wajen. Su dai sun yi hauka.
Sun yi hauka.
Kuma sun ci mutuncin mu saboda sun taɓa mana wanda bamu da kamar sa, Annabi Muhammad. Kuma Allah ya isa.
Sallallahu alaihi A masa bayani ya koma shagon ɗinki kawai.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Wallahi tallahi ko gobe in Izala suka dawo nan suka zage mu, ko ba ka ba, za mu sake dawowa mu haɗa wannan wazi. Kuma malamai sun shirya, matasan malamai, kuma za a ci gaba da anguwa anguwa, wuri wuri, insha Allah ta'ala. Ba za mu watse ba sai mun karanta. Malam, zo ka karanta mana diwani. Sai mun yabi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na minti 5. Yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yabon annabi sallallahu alaihi wa sallama, minti 5 rana, minti 5 za ka yi yabon annabi sallallahu alaihi wa sallama diwani.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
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 مسيلمة الكذاب ولا كونه شريكا له في الأمر مع دادا مشدوق.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وربي يحق الحق يبطل ضده ولو ساء نور الحق أحلى تزندقي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فقد جد في تحقيق دعواه وجوده ولكن ربي غالب كل بيلق.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وهو بعد قد زحزح الله كيده وتبقى منافع الخلائق ترتضي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أباد جموعا كذبوه وهربوا أفاد علوم الحق كل مصدق.
لا إله